وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da lokaci, barkanmu da saduwa a cikin shiri na musamman da muka gaito muku babban bakon, wato Sheikh Yusha Hanafi Jibril daga tarayyar Najeriya. Sheikh, muna maka maraba a cikin wannan shiri na musamman.
Dr. Habib, na amsa, na masu kallo da saurare maraba da zuwa wannan shiri na musamman.
Wala ya gajiyar hanya?
Alhamdulillah.
Ka sha hanya wala.
Alhamdulillah.
To Allah ya ƙara tsarewa malam, kuma Allah ya ƙara jagoranci.
Amin.
Masu kallon wannan shiri ne, kamar yadda aka ambace shi, shiri ne na musamman da za mu tattauna da malam akan abubuwa masu matukan muhimmanci wanda kowa ya san Allah subhanahu wataala ya halicce mu, ya sanya mu a gidan duniya da mu bauta mishi, ba wai don mu zauna haka kawai ba, kowa ya abin da ya ga dama, mutum ka dinga tafiya haka kawai ba tsari, ba lissafi, ba komai. Wannan shirin zai tattauna ne akan abubuwa masu muhimmanci da suka shafi yadda musulmi zai tsara lokacin shi, yadda mutum zai tsara dama da Allah subhanahu wataala ya bashi a rayuwar shi domin ya samu ya haƙaƙa hadafi a rayuwar shi, domin kuma ya samu tsira ranar gobe kiyama bi idnillahi ta'ala. Malam, kowa ya sani cikin waɗannan kwanuka masu albarka, Allah cikin ikon shi Allah ya ara mana lokaci har ga mu a wannan lokaci, ana cewa shekara ta 1443, gashi an wuce an shiga har da 44. Idan malam, idan aka yi magana akan shekara na magana, zaka ce an ce akwai shekaran musulunci ko kuma hijiri, tarihul hijiri. Malam, me ake nufi da wannan kwanan wata na musulunci a taƙaice?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin.
Na'am.
Allahumma ij'al a'malana kullaha salihah waj'alha liwajhika khalisa wa la taj'al li ahadin ghayrika fiha shay'a.
Amin.
Bayan haka, Dr. Habib, wannan farko dai ina godiya ga gidan TV Africa TV, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka musu alkhairi na irin zakulo irin waɗannan abubuwa masu muhimmanci da suka shafi al'umma da ganar da su da wayan musu da kai, ba don komai ba su domin a taru wato a gudu tare a tsira tare ranar alkiyama, ya zama dukkan mu yi tarayya a cikin aljanna firdausi.
Amin. Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. A tarihin hijiri ko kuma shekara, kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana a cikin Qur'ani cewa duk shekara a wajen shi tana da wata 14, inna iddatash shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillahi ma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-din Qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum, zuwa ƙarshen aya.
Na'am.
Kenan Allah subhanahu wa ta'ala tun da ya halicci duniya shi ya sanya tsarin cewa shekara ta dinga zagayowa a matsayin wata 12.
Na'am. Na'am.
Su don haka tun da aka fara a duniya akwai watanni, sai dai watannin nan suna kowane al'ummomi akwai yanayin da suke kirgan watanninsu.
Na'am.
Akwai waɗanda suke kirgata watanni da yanayi na lokacin samar da abinci, damana da rani da sauransu, a wanda ake cewa nizam na wato Misrawa.
Na'am.
Akwai waɗanda suke ƙirga su ma kwanaki da su ma lokacin wato abinci ne, amma lokacin abinci kala-kala da lokacin da ake kaza da ake kaza, irin nizamin Ashuriyin wanda muna Shubat, Izar, watanni irin waɗannan.
Na'am. Na'am. Na'am.
So sannan kuma akwai waɗanda suke kirgawa kaman da miladi, wato cewa lokacin da aka haifi wani babba da suke ganin girman shi, kamar yadda ake kirgawa da haihuwan Annabi Isa wajen Kiristoci. To bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bal bayan ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaura, har Umar bin Khattab ya zo, suna cewa shekara 10 da kauran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
A Umar bin Khattab aka zo ana so a tuna wasu abubuwa da suka faru a wani lokaci, a wani lokaci ne, a wani wata ne, sai ya zama an kasa tuna wanda zai iya faɗin specific lokacin da aka yi a wannan.
Na'am.
To don haka sai ya shawarci sahabbai da cewa lalle a sanyawa wato musulunci a sanya musu shekaru domin riƙe abubuwa, ahdath, abubuwan da suke faruwa daga lokaci.
Na'am. Da suke faruwa. Na'am.
Kuma aka sanya Muharram shine farkon wata na shekarar musulunci. Ba wai don babu wannan watannin musulunci suka kawo su ba, tun kafin musulunci Larabawa wannan su ne tsarin su: Muharram, Safar, Rabi'u Awwal, Rabi'u Thani, Jumadal Ula, Jumadal Thani, zuwa ƙarshe. Domin cikin su ne Allah subhanahu ta'ala ya ce minha arba'atun hurum, akwai watanni huɗu masu alhurma waɗanda Allah subhanahu ta'ala ya halanta mutane su zalunci kawunan su a ciki ta hanyar zubar da jini ne ko kuma cin zalin wani, wanda wannan ana ninninka azaba da zunubi a kansu.
Na'am.
To wannan su ne kenan akwai su. Shi kuma zuwa wasu sun da ya zo hajjatul wada ya zo ce innal zamana qad istadara kayati yawma khalaqa as-samawati wal ard.
Na'am. Na'am.
Yanzu lokaci ya juyo, wanda Sheikh Islam Taymiyya ya bayyana cewa da kuma wasu malaman tafsiri cewa mushrikai sun kasance suna caccanza watanni su aza wanda suke so a lokacin da suke ga dama saboda wata manufa ta kai hari ga wata kabila, tunda sun san akwai watannin da ba a yaƙi ba a rikici, sai suka caccanza su.
Lokacin tsaida. Da ba kai hari, na'am.
Shi yasa ake cewa shekarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hajji, wannan shekaran ce Allah subhanahu ta'ala ya maida wato yanda tsari yake cewa a yi hajji a cikin watan Zulhijja. Malamai suna cewa kamar Sheikh Ibn Taymiyyah yana cewa shekarar da Abubakar Siddiq ya yi hajji ta fada a shekara ta wato a watan 8, watan Zulqa'ada, saboda jujjuya da suke.
Na'am.
Shi yasa musulun ya fara muqaddima inna zamana qad istadara ka hay'atihi yawma khalaqa as-samawati.
Ya salam.
Ma'ana yanzu an dawo an tsara watanni daidai, ba wanda zai sake kawo mana wato canje-canje a ciki saboda wata manufa.
An daidaita abu. Na'am. Canje-canje. Na'am.
So kenan watanni dama suna nan kuma tsarin su yana nan. So amma cewa a fara daga Muharram shine farkon shekara, shine wanda abin da Umar ya yi, bayan kuma ya ce a fara da hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Taban wani malami yake cewa yana daga cikin abin da zai nuna mana cewa musulunci addini ne ba na maulidi ba, ba na murna haihuwa ba, murna aiki.
Na'am.
Shi yasa ba su fara shekara da ranar da aka haifi musulun kamar da kiristoci suka yi ba, sai suka fara da hijira, don shine aka yi amal, shine aka yi gagarumin wani canji da ya kawo ci gaban addini, asasa daular musulunci.
Na'am. Ya salam. A duniya. Na'am. Na'am.
So da haka mu al'umma ce ta aiki, ba kawai ta mujarradin bege ko magana da baki a ce ga abin da ake buƙata ba ko kuma.
Eh, na'am.
So da haka shi yasa aka yi tarih da cewa hijiran mun sallallahu alaihi wasallam, kuma sahabbai duk suka yi muwafaka akan wannan, ba su tare da cewa sun sa ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta zama ita ce ranar da za a dinga lissafi da ita ba.
Malam, idan mutum ya duba yanayin da rayuwa take tafiya, za ga cewa shekara ya same ka mutum tun yana ƙarami, shekarar shi 1, 2, 3, 20, 30, tafiya ake ana ta ƙirgawa.
La hawla wala quwwata illa.
Wataran sai a ce marigayi Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi. Malam, ya kamata tsarin rayuwa ya kasance? Misali, haka ya kamata mu dinga kallon rayuwa kawai, wannan ya tafi, wancan ya tafi, wannan watan ya tafi, wancan shekarar ta zo, wancan ta wuce. Ya kamata musulmi ya dinga kallon irin waɗannan canje-canje da ake samu a rayuwa, wani kallo ya kamata musulmi ya dinga musu?
So farko kamar yadda Malam Habib ka faɗa, jazakallahu khair, cewa ya kamata mu sani cewa Allah subhanahu ta'ala da ya tsara rayuwa ya tsara kwanaki, ya sanya sati yana matsayin kwana 7, wannan daga wajen Allah subhanahu ta'ala ne.
Na'am. Na'am.
Sannan ya sanya kwana 7 nan idan aka yi su sati 4 ko kuma kwana 30 ko 29 suna matsayin wata ɗaya. Daga wata ɗayan nan sai shekara, wata ɗaya, biyu har wata 12 shekara. Allah subhanahu ta'ala ya canza wannan ne domin ya zama mahatta, tashoshi ga ɗan adam da zai san cewa yadda ake tsakura ana datsan lokacin da aka rubuto mashi.
Ya salam.
Su haka kullum muna tafiya ne, kwanaki suna tafiya har zuwa ran da za mu kai ajalinmu da aka ajalna mana, wanda Allah ya ce idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun.
La ilaha. Wallahi. La ilaha.
Idan lokaci ya zo ba a jinkirta ko da sa'a ɗaya ko ƙiƙa ɗaya, za a ɗauki rayuwarmu. A yanzu idan muka duba a shekarar da ta wuce, mutum nawa muka binne? Mai kuɗi ya tafi, mai mulki ya tafi, talaka ya tafi, mace ta tafi, namiji ya tafi, saurayi ya tafi, tsoho ya tafi, jariri ya tafi, wanda ma bai fito duniyan ba ya tafi. So mun riga shekara ta tafi shikenan. Yau wata rana ni ne za a ce na tafi, kai ne za a ce ka tafi. Yadda wannan shekara ta 1443 ta tafi, haka wannan da muka shiga yanzu farkon ta muna kwanakin farko, satin farko na sabuwar shekara, haka shi ma zai zo ya tafi. Wannan shekarar zaka ji 40 in idanu da wasu littafai na wasu riga ko na yi su a wajen malami ko na karanta shekara ta 1417 da 21, ya jama'a yanzu an shekara 20 da wani abu da wannan.
21, 2, da uku. Na'am.
So haka rayuwa take tafiya. So kullum yinin mu ya tafi, so rayuwar mu ce aka riƙe. Shi sa ana rubutawa daga Rabi'atul Adawiyya tana cewa Sufyan cewa ka sani kada ka yi kuka akan darahim ka rasa kuɗi, ka yi kuka akan ka rasa yini.
Na'am.
Haka Hassan Basri yake cewa na iski wasu mutane suna damuwa da tafiyan sa'o'insu sama da yadda kuke da damuwa idan kuka yi hasarar dukiyanku.
La ilaha illallah.
Domin suna ɗauka shine ra'asul mal. Wannan lokacin shine capital, shine ainihin jarin da suke mallaka, wanda da shi ne akan wannan jarin ne za ka sai ka juya har ka samu aljanna da shi, ko kuma ka samu kanka wuta, wal iyadu billah.
Shi jarin.
To ba abin da ya fi muhimmanci a rayuwarka irin wannan lokaci da kake da shi, wanda ke fara daga seconds ya koma minti, ya koma awa, ya koma yini, ya koma sati, ya koma wata, ya koma shekara. Wannan ba abin da ya fi muhimmanci a rayuwarmu.
Malam, wasu suna kallon rayuwa a matsayin wani abu ne da yake tafiya kawai da albarkar shi, kawai yadda ya zo haka. Misali, mu ci gaba tafiya, na tashi iyayen su sani a makaranta, na gama makaranta, daga wannan makarantar na je wata, misali, ba tare da na yi wani dabaru ko na yi wani tsare-tsare ba. A daga na gama wannan kuma dama bi tabi'atul hal kawai an gama secondary za a je jami'a, an gama jami'a kuma za a je hidiman ƙasa, daga nan kuma an gama za a nema aiki, ko a samu ko a rasa, kila daga nan mutum ya zama dan zaman banza ko kuma ya samu aikin yi ko da sauransu. Wasu kuma sai su ce a'a, ya kamata a yi mutum ya zauna ya tsara, ya rubuta, ya yi takarda da sauransu. Shin dole ne malam sai a rubuta, ko kuma kawai mutum ya ci gaba tafiya a rayuwar shi haka kawai yana ganin zai kai inda yake?
To kafin mu je wata magana da ka faɗa wanda tunani ne na Turawan yamma cewa ka samu aiki ko kuma ɗan zaman banza, wannan kalma ce ta Turawa da suka samu kuma muka ɗauke ta muka yadda da ita.
Na'am. Na'am.
Bari in fito da nazariyan ko in fito da su mahangansu.
Na'am.
Duk littafan da ake magana a kansu na ta management, tsarin rayuwa da yadda za ka yi wa sanin kanka, human development ko na makamancin haka, suna magana ne akan ɗaukar lokaci a matsayin kima ta kuɗi. Cewa lokacinka shine kuɗinka. Har suna bugawa cewa idan kana aiki a wata, a sati awa 40 ka buga a wata, so duk ka rasa awa ɗaya sai ka raba wa'innan kuɗin da kake samu a watan nan ka rasa shi.
Eh, ka rasa kaza kenan.
So don haka kenan wannan sai ya sa mana cewa idan ina aiki ina samun kuɗi, lokaci na yana da kima. Idan ban samun kuɗi, lokaci na duk yanda na yi da shi ma ba wa kima. Shi sake cewa mai zaman banza, wato shi ma'ana nufin bai da aiki, aiki wanda yake samun mai kuɗi, wanda musulunci bai ba da, bai ba shi ne tsarin shi ba.
Ba komai. Kuɗi.
A musulunci ba wani lokaci, ba maganar zaman banza, ba wani lokaci. Ko dai kamar yadda Umar yake cewa ina ƙin mutum, inni akrahu rajula, Umar bin Khattab radiyallahu anhu, an yakuna sabahlalan la fi amri akhirati wala fi amri dunya. Kenan ɗayan biyu ne, kuma dukkan su riba ce ga lokaci. Ko ne kasance kana aikin da zai jawo maka abin lahira, ko kuma ya jawo maka me amfani na duniya.
Na'am.
Ɗayan biyu ne, ka kasance haka. So kun ga mu a musulunci, nazariyan ko kuma mahangan musulunci, ba wani lokaci wanda yake mai na banza. Ko dai ka cika shi da yi wa Allah subhanahu ta'ala da'a, ko kuma ka yi wani abu wanda zai ja maka wani amfani da zaka rayu ka iya bauta wa Allah subhanahu ta'ala. So don haka wannan na farko kenan. So don haka lokacin mu ɗin nan da muke gani ya fi matsalan kuɗi, ya fi kuɗi a wurinmu.
Na'am.
Shi yasa aka ɗauki cewa wanda bai fara aiki ba so bai da aiki, kuma yana ganin duk yanda ya gabatar da lokacin shi, ya kalli ƙwallo, ya je ya yi bacci, tun da ai shi bai da wani aiki.
Yi bacci, ya zama fira.
Bai san cewa kafin ya nemi aikin gwamnatin da yake so ya zama responsibility a kan shi zai sa awa 40 a sati ba, akwai aikin da Ubangiji ya bashi tuntuni. So amma yana kwance a kan shi, bai ɗauke shi wani abu muhimmi ba akan zai zartar. Don haka wannan aikin da yake samun kuɗi shi yake tunani. Kuma wannan tunani ne na Turawan yamma suka sanya mana, saboda su ba su da wani magana, su ba su san wata rayuwa ba bayan ta duniya.
Na'am.
Don haka shi yasa ka ce maka al'umar mara wahida, ai rayuwa so ɗaya ne.
Na'am.
Ma'ana kada ka yadda ka bar wani abu na jin daɗi sai ka yi shi, saboda me? Rayuwa so ɗaya take zuwa, ma'ana ka ji daɗin ka. So wannan kuma kuskure ne a fahimta ta musulunci. Musulunci shi ya sanya mana lokacin mu ɗin nan ya fi komai kima. Kuma kana da aiki, ka gama, retired ne, retire ne kai, ko kuma yaron da bai fara aiki ba ne, dukkan ku lokutan ku duk dakika sai an tambaye ta ranar alkiyama.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
So ba maganin cewa ni yanzu ai ban da aikin yi. So don haka duk abin da na tafiyar da lokaci na in ta karatun jarida, ai na gama aikin gwamnati.
A kai shi, eh.
So don haka zan naɗe kafa in ta karatun jarida, in ba fulawa ruwa, shine abin da kawai a zo lokacin a fira da waye da sauransu.
Zo mu ɗan rage lokaci, mu zauna mu ɗan rage lokaci, zo mu ɗan yi taɗi kawai, eh.
So yana ganin cewa lokacin ya yi yawa, saboda mutane mun sa a kwakwalwar mu aikin da kawai ke gare mu shine ne wanda muke samun kuɗi da shi.
Sai lokacin yayi yawa ba shi da wani amfani, to bari a kashe shi a aikin banza.
Da mun daina aikin samun kuɗi, sunan mu ne ba mu da aiki. To da haka lokacin mu kuma in ba mu da aiki bai da kima. So da haka duk abin da muka yi da shi nahnu ahrar.
Muna da yancin da za mu yi wannan, kuma wannan ba ƙaramin kuskure ba ne a tunani. So mu je a wannan, idan muka fahimci cewa asali, Malam Habib, abubuwa guda huɗu ne su ne resource na ɗan adam, su ne maɓuɓɓugan abin da yake mallaka da zai jujjuya rayuwar shi.
Na'am.
Na farko shine lokaci, lokacin shi. Wannan lokacin da shi ne za ka yi komai. In baccin kake so, ciki za ka yi bacci. In karatu za ka yi, cikin in farfesa kake so, cikin dai wannan lokacin za ka yi. Abinci za ka ci, kai akramakumullah, har biyan buƙatar ka ta bayan gida, cikin dai lokaci za ka yi.
Cikin lokacin. Gaskiya.
Kenan idan aka zare mana lokaci a rayuwarmu, ba wanda za mu. Kenan babban source da muke da shi inda wani abu ke shigo mu, to shine lokaci. Su kun ga wannan na farko kenan. Na biyu source inda muke da shi bayan lokaci shine baka ƙarfi.
Na'am.
Ha?
Na'am.
Lokacin da muke da lafiya muke iya jujjuyawa, muke yin abubuwa.
Na'am.
Domin duk yadda kake da lokaci, idan ya zo yanzu babu lafiya, wani zai yi shekara 30 a kwance, shekara 10 yana jinya, ba lafiya, ba ɓaƙa, ba ƙarfi. So wannan lokacin namu na ƙarfin da muke da shi shine abin da muke cewa taƙa.
Na'am.
Na uku abin cikin mawarar da muke da shi shine dukiya, da ita za mu jujjuya wani abu. Na huɗu shine ma'arifa, ilimin da muke da shi.
Na'am.
So wa'annan su ne abubuwa guda huɗu. So wa'annan abubuwan su ne kuma ke da alaka da hasarar duniya ko ta lahira.
Subhanallah.
Dukansu kowane yana iya jahilci, rashin ma'arifa, rashin lafiya, rashin lokaci ko kuma wasa da lokaci, dukkan su suna iya jawo maka mai hasarar duniya ko hasarar lahira.
Lokaci, na'am.
Kuma su ne za su jawo maka riba ta duniya da riba ta lahira.
Ya salam.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi sananne cewa ba kafa da za ta kauce akan siradi sai hatta yus'ala an arba.
أربع صحيح.
Farko me? Ilmihi.
نعم.
Madha amila bihi.
Na'am.
Al-ma'rifa kenan.
Na'am.
Ilimin da ya samu me da shi? So kenan ma'arifan nan sai an tambaye ka ita. Kuma mun ce suna da alaka da cin ribar ka ta duniya da ta lahira ko kuma akasi. Sannan wa an shababihi taqa, lokacin da ke da ƙarfi, yake da lafiya, da ke wato karsashi, so lokacin.
Ke ji, na'am. Karsashi.
Sannan an mali, dukiyar shi, fi maktasabahu, ina ya samu, ina ya ciyar.
مكتسبه فيما أنفق.
Sannan umur gaba ɗaya, rayuwar shi, wanda shine waqt inda muke magana, fi ma afna.
Lokaci, na'am.
So Malam Habibu, idan aka ce wa'annan su ne babban jarinka, su ne source inda kake samun income ɗinka na juya rayuwarka. Mu tafi akan cewa mutum ne yanzu yake samun kuɗi, ga kuɗin da yake samu, amma bai san yadda zai tsara su ba duk yadda aka yi. Kana ganin zai iya cimma abubuwan da yake so, sawa'un ne ya aure ko ya gina gida ko ya kaza ko ya kaza a rayuwar duniya? Ba zai iya ba. Dole sai ya kasance yana da tsarin: idan na samu kaza, me zan yi da kaza, me zan ci, me zan rage, me zan yi kaza a aje don aure, me zan yi kaza, ina zan samu kaza, ina kaza. Wannan tunanin da tsarin yadda zai rarraba wannan shi ake ce mai tsari, takhtit. So idan dai mun san cewa kula da waɗannan abubuwa guda huɗu wajibai ne a rayuwa, to yi musu tsari yadda za a yi istiglalin su, a amfani da su sosai, to shi ma wajibi ne.
Amfani da su, na'am.
Saboda a babin ma la yatimul wajibu illa bi fa huwa wajib.
فهو واجب، na'am.
Ba za ka taɓa iya cin moriyan lokacinka ba da samartakanka face da dukiyanka face ka bi ka yi musu tsari. Shi yasa musulunci ya zo da wannan. Manzo Allah sallallahu ya faɗa mana cewa akwai ni'ima guda biyu da ake yi wa mutane kamun ga da ita, ma'ana suke sai ta wuce su yi nadama.
Na'am.
As-siha wal faragh.
والفراغ.
Lokacin da yana lafiya, lokacin da yake da lokaci, bai zama busy ba, shine ma'ana. So kenan masu yana mai ishara cewa ku kula, ka yi kula, ka yi tsari, ka tabbatar da ka ribanci wannan lokacin, domin idan ya wuce za ka yi nadama.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna.
Idan baka ribaci lokacin lafiyanka ba da lokacin mai da kake da lokaci ba tare da ka zama busy, ayyuka su yi maka yawa ba. Kuma shi sa musulunci ya nuna mana don ya kwadaitar da mu akan wannan. Masu sallam hadisi Abi Musa cikin Bukhari cewa duk wanda yake sallah ko yake azumi ke wata ibada lokacin da yana da lafiya, sai yanzu ya zo bai da lafiya ko ya tafiya lokacin da yana zaune kenan, yana da farag, yanzu kuma ya tafiya mashigul da safar, ba zai samu yayi ba, so za a dinga rubuta mai kamar yana nan yana yi.
Ya salam.
So kaga wannan ainihin shi kan shi ka yawaita yin ibada a lokacin da kake da lafiya da fara, kana sa ma kanka ne domin ka samu fansho da gratuity wajen Allah subhanahu ta'ala.
Ya salam. Na'am.
Ana fansho ba shine idan ka yi aiki ba gwamnati ta ga ka wahala yanzu kuma baka iya yi, so sai ta dinga baka ko?
In ka gama ka tsufa. Na'am. Eh.
To musulunci, Allah subhanahu ta'ala ya riga tsara mana wannan a cikin addinin mu cewa in kana son fansho da gratuity mai kyau, to gwagwadon ibadar da kai da tilawan da kake, kana hizib 10, kana hizib kaza, sai zama ka tsufa yanzu da kake hizib 2, to za a dinga rubuta maka wancan ladan.
Eh, zo 10. Ya salam.
Ka yi tafiya baka da lokaci, ka yi busy yau kaza yau kaza, baka samu kai duhan da ka saba ba, so shi ma za a rubuta maka. Kenan amfanuwa da wannan lokacin da ya mashi kyakkyawan tsari zai jawo maka riba, rashin amfanuwa zai shi zai jawo maka hasara. Musulunci yana so ya nuna mana yadda za mu samu falah, ha, rabauta, ula'ika humul muflihun da ula'ika humul khasirun. Khasirun mazmumun, muflihun mamduhun. Ha, wanda suka rabauta Allah yana yabon su, wanda suka yi hasara Allah yana zargin su ko yana sukan aikin su.
Eh, ba su. Na'am.
So ya za a yi ka zama cikin muflihun? Sai ka yi istiglalin wa'annan abubuwan guda huɗu su kawai ka mallaka da aka baka a matsayin tools da zaka juya ka ci riba ko ka yi hasara.
Wala kuna cewa tsara, ayi tsari, ayi tsari, ayi tsari. Me za a tsara?
Na'am.
Misali na tafiya a cikin rayuwa na normal, yani kawai da kaza sai kaza, da kaza sai kaza, kawai haka yake tafiya misali. Me nake da shi zan tsara? Shin ko wani hadafi ne nake da shi zan tsara?
Na'am.
To bani da wani hadafi, kawai tafiyan take haka take.
Na'am. So yanzu bana Habib, bari mu fara, bari mu buga misali. Haka ake tafiya kuma mun san an rubuta mana arzikinmu. Za mu samu arziki ko mun nema ko mu nema ba.
Na'am.
Amma me yasa muke tunanin mu sai kasuwa, mu sai kaza, idan muka sai kaza kasuwa kaza ta ƙauye, idan muka je can za a fi sayar da shi da kima, ko mu aje zuwa lokaci kaza ya tsada, ko kuma in shiga kasuwanci kaza in buga in ga cewa idan na buga kaza zan samu. Me yasa muke haka? Don samun riba da kaucewa hasara.
Ya salam.
So idan Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana cewa qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha, ha? Wanda ya tsarkake rayuwar shi ya rabota, wanda ya turmusar da ita cikin halaka ya taɓe. So yanzu kana so rayuwarka a wurin Allah subhanahu ta'ala ta zama tsarkakakkiya, kana son ka yi rayuwa mai kyau a nan duniya da lahira, me ya kamata ka yi? Ya kamata ina ganin cewa ka tsaya ka yi tunanin yaya za a yi na samu rabauta. Yanzu Malam Habib, da safe ni da na tsara cewa kullum kafin na fita sai na karanta hizib ɗaya ko hizib biyu daga gidana, sai na yi sallar duha misali, ni na tsara haka, wani bai tsara haka ba. Idan aka kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku, kwana huɗu, kwana biyar, ni kullum na tsara wa kaina sai na yi. Wani lokaci ya yi, wani lokaci ba zai ba. Amma idan aka kai bayan shekara 10 ko shekara 20, idan aka yi plus plus ɗin abubuwan da wanda ya tsara ya yi da wancan wanda in ya samu lokaci zai yi, a hankalcewa ake ganin cewa nashi zai fi makin da yawa?
Wanda ya tsari.
Wanda ya tsari. So kenan shi wannan tsarin ba wani abu ne ake nufi ba na tashin hankali ko kuma wani rikici. Abinda ake nufi cewa ka zaɓi wasu abubuwa da kake ganin kana ganin su za su kusantar da kai ga Allah kuma su jawo maka alkhairi na duniya, sai ka tsara su ka sanya su zama ɗabi'a a rayuwarka.
Na'am. Na'am.
Shi abin da ake nufi kenan.
Shi ne kawai a taƙaice.
Shi ne a taƙaice.
Na'am.
Hanyoyin da duk ka tsara yayi. Amma mutane, abin da yasa ake cewa ai tsari, mutane akwai wanda yana da quwwatul irada wal azima. Idan ya ce zai yi kaza zai yi shi.
Sai shekara 20, 30 bai taɓa, eh.
Sai shekara 20 bai taɓa canzawa ba.
Na'am.
Wannan habit ɗin yana da shi. Akwai wanda kuma yalla yalla, ha, sai an dinga matsawa, sai an dinga matsawa. Mun sani a cikin kawunanmu da 'ya'yanmu kowa da ɗabi'an shi. So saboda taimakon mutum a bashi wani wato abun da zai ƙarfafa shi, sai aka ce to ya tsare. Idan yana ganin takardar nan da ya rubuta cewa ga shi abin da yake so ya yi, ga lokacin da yake so ya yi kaza, ga lokacin da yake so kaza, wannan yawwa, in yi zai samu kaza, in bai, to wannan rufin ɗin da yake kallo na lokaci cewa ga inda fa ya sa wa kanshi, to zai sa ya yi ƙoƙari ya dage kafin wannan lokacin.
Kuma in yayi zai samu kaza, in bai yi ba zai kaza zai. Yake sa. Na'am.
Shi yasa mutane da dama za ga ba sa samun cimma burinsu ko su zartar da abin da suka tsara sai idan sun ga lokaci ya kusa.
Kenan time da ake sawa cewa lokaci kaza a ba da kaza yana daga cikin masu harzika ɗabi'ar ɗan adam ta yi gaggawa ta yi wannan abu. Idan aka bar musu shi buɗe ba tare da an sa shi ba, so da wahala ne su zartar da shi.
Kamar jarabawa ne, idan aka ce za a jarabawa ba a sa lokaci ba, ai kaga ba wanda zai yi karatu. Amma aka ce jibi ne, kaga sai ga kuma
So amma So nan nake so in yi magana akan illa ta taswifi, cewa zan yi, zan yi, zan yi. Illa shi babba shine mai kake tsammani illa da tafi komai illa a cikin taswif? Illa da tafi komai illa a cikin taswif shine baya bayyana tasirin shi da cutar shi ba ta bayyana ga abubuwa masu muhimmanci. Kaif abubuwan da suke da muhimmanci a rayuwarka, kamar lafiyarka, kamar cigabanka ko iliminka a rayuwa, wannan suna da muhimmanci a rayuwa. Za ka dinga jinkirta su da karatunka da samun matsayinka, za ka dinga jinkirta su, jinkirta su. Zan fara training, zan fara kaza, zan rage shan suga, zan yi kaza. Abin da suke muhimmai a rayuwarka ba ka gano tasirinsu kuma baka yi ba. Sai me? Saboda su ba wanda zai sa maka time ya ce ka kawo.
Ko ka daina kaza
ko ka daina kaza. So sai bayan shekara 20 sai ka bayyana a cewa ce ashe habit din da kan ta ƙoƙarin kana yi ba ka yi ba, shi ya ja maka wannan rashin lafiyar na koda ko na shuga ko na kaza. Me ya jawo? Taswif. Karatun da kake so ka buɗa, ka dinga karanta shafi 2 a wa ilimi, ka ƙara samun ilimi, tunda ba wanda ya sa maka pressure cewa sai ka yi, kana ta jinkirta shi, kana ta jinkirta shi, zan yi gobe, jibi zan yi, gata zan yi, ba ka gane kana da matsala. Sai bayan shekara 20 ka zo, sai kuma ga wani wanda shi kuma ya dage yana yin kullum shafi 2, sai ga kuna da bambanci tsakanin sama da ƙasa wajen fahimta da ilimi da hangen nisa. So babban matsalar taswif da mutane ba su gane ba ita ce ai ba ta bayyana a lokacin da abu yake da muhimmanci, amma kana jin damuwa. Don babban abin da taswif yake sa maka shine tsoron kada lokaci ya zo ya yi ban gama abin da aka ce ba. So kuma shi wannan yana bayyana ne a mashari saghira wanda suke kariya an samu time, amma mashari al'umr idan kana taswif ya shiga a cikin su, kamar tsutsa ne, ba zai ta bayyana ba sai ƙarshe ya Ya diddige gaba ɗaya abin mashru'in naka na rayuwa.
Sai ya riga ya lalace.
Don kana ta cewa za ka yi, za ka yi, za ka yi, sannan sai ka bayyana ka ce ashe duka hanko kake, duka tsutsa ta gama, tsutsar taswif ta gama cinyewa. Taswif, yan uwa, muna maganan cewa zan yi, zan yi, zan yi, Jinkirta abu, cewa zan yi, zan yi, zan yi, Sai gobe.
Jinkirta abu. jibi.
Shi yasa Umar Khattab, Ibn Umar yake cewa la tu'akhir amal al-yawmi ila al-ghad, kada ka jinkirta aikin yau zuwa gobe, don gobe za ta zo da nata, kenan zai taron maka. Idan na jibi ya taru gata, zuciyarka za ta ce ba zan iya wannan ba, sai gaba ɗaya ta yi watsi da shi.
In ce la'alla gadan ya ce wa anta faqidu.
Aiwa.
Kila gobe ya zama baka.
Baka, ko kuma kana nan amma ya zo da aikin shi, jibi ba za ka iya aikin wanda bai iya aikin jiya ba, ya za a yanzu ya aikin jiya da yau a lokaci ɗaya?
matsalolin shi da lalurorin shi
Wanda bai iya aiki ya za a yi uku? To da an yi kwana 5 haka sai rayuwa ta ce to ita kai wannan abu ma bai yi.
Kamar aka ce wata ne wai idan ba ta sallah asuba da azahar ba, aka zo aka ce ta ce ki sallah, sai ce ai ba ta yi asuba da azahar ba, za ta bari sai gobe, sai ta fara fresh, ta fara daga asuba.
So yanzu na an samu gibi. Hasbunallahu ne
Subhanallah.
So malam, wannan shine. To don haka almuhimmu kuma akan takhtit, tsari, yan uwa, tsari ga rayuwa yaka muna iya cewa shi abu ne wanda duk wani mai hankali dole ya riko shi, domin asbab ne, hanyoyi ne na cimma burinka. Amma matsalar shine kai tsammanin tsarin ka zai iya samun maka cin nasara ba tare da taufiƙin lahi ba.
Malam, mai kallo zai ce na gamsu cewa eh to malam an ce ai tsari, kuma lalle na gamsu da wannan shimfiɗa da aka yi, ya kamata cewa a yi tsarin ko ya wajaba cewa a yi tsari. So kuma matakin tsari, malam, dole mutum ya sama kanshi misali hadafi: me nake so in cimma? 1, 2, 3, 4, 20, 10, 30, 100, wani abubuwan nake so in cimma, wani ɓangaren suka shafi addini na, wani abubuwan suka shafi alaƙa na da Allah subhanahu wa ta'ala, wani ɓangaren da ya shafi misali zamantakewa da iyalaina da sauransu da yan uwana da abokanina, wani abin da ya shafi rayuwa na, business ɗina da neman. Malam, ya zan in iya sa ma kaina hadafi, misali in ce in tsara na son cimma kaza da kaza da kaza da kaza, in sa ma kaina?
To na'am, akwai wani abu da suke cewa SWOT analysis, wato bincike da bankaɗo rayuwa ta ɗan adam taka ta kanka.
Ka girgiza ta, ka juya ta, ka bankaɗo ta, ka cewa ina nake da ɗabi'u ko wato inda na yadda da kaina a taƙaice da Hausa. Shi ake cewa strength point, wato inda na yadda da kaina. Ni mutum ne mai gaskiya, in na ce zan yi abu zan yi, ina da ƙoƙarin neman ilimi, ina da fahimta, ina da ƙwaƙwalwa, ina da kaza. Ha? Sannan kuma ina ne kake da rauni? Ina da matsala wajen amana, ina da matsala wajen kaza, ina da matsala wajen kaza. Wani damammaki nake da su wa'anda society na da al'ummata da qualification ɗina yake bani? Ina da certificate, na gama karatu kaza, ina da kaza, ina da kaza, ina da kaza. Ana girmama ni a unguwa. Idan na zo da abu na ce zan koyar da yaran unguwa, wani abu za a karɓe shi saboda sun yarda da ni. Wa'anne matsaloli nake fama da su, threats, wato wa'anda za su hana ni in cimma burace-burace na rayuwa. Su ma sai na tsaya na yi bincike na gano ina da matsalan kaza, ina da matsalan financial problem, ban da kuɗi isassu da nake so na zartar da wani abu da sauransu. So idan mutum ya kalli wannan, me ake so yanzu a yi shine ya yi ƙoƙari ya ƙara ƙarfafa wa'annan inda yake yadda da shi ɗin nan, ɗabi'un nan da yake gani da habit ɗin nan da yake da su masu kyau, yi ƙoƙari ya ƙarfafa su. Wayancin da yake da rauni, ya yi ƙoƙari ya zai fita daga wannan raunin, ya mu jefa su a cikin kwandon ƙarfi. Damammakin da yake da su ya yi amfani da su. Matsalolin da yake fama da su ya tsanya tsarin ya za a yi warware su. To idan ka gama sanin wannan, nan sai mu zo wani abu da ake cewa ajalatul haya, wato gare ko taya ta rayuwa. Yanzu da za a ce mana taya ta mota ko ta keke ta lotsa nan, can kuma ta fita, ta buɗe, kuma ganin za ta tafi? Ba za ta tafi ba. Yin ta cycle ɗin shi ke ba da balance wanda zai sa ta dinga juyawa ta tafi smoothly, wato cikin sauƙi. To haka rayuwa take. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala da ke cewa wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Duk abin da Allah subhanahu ta'ala ya baka, ma ataka as-sam wal basar wal fu'ad, ha, da mal da abin da ya baka, ka nemi me ranar lahira da shi. Wala tansa nasibaka min ad-dunya, kada ka manta da kasonka na duniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abdullahi bin Amr bin As da ya dage akan cewa sai ya dinga yin azumi kullum, sai ya dinga khatiman Qur'ani kullum, aka dinga dragin jayayya da shi har aka kai ƙarshe. Manzo Allah ce kaga, inna li jasadika alayka haqqa, wa li nafsika alayka haqqa, wa li aynika alayka haqqa, wa li zawrika Alayka haqqa, fa'ati kulli dhi haqqin haqqa.
Alayka haqqa.
Ranka yana da buƙatan hutu, yana da haƙƙi a kanka. Jikinka yana buƙatan hutu, idonka suna buƙatan bacci, sannan baƙonka ma da kake da shi ne, matarka tana da haƙƙi, kowane ka ba shi haƙƙi. Kenan idan muka samu mutum ko da yaushe cikin masallaci da karatun Qur'ani, amma ɗabi'un shi da mu'amala da mutane Zero, wannan ya saba ma me?
Zero. Koyarwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gyare da koyarwar manzon sallam da kuma gyaren tsarin rayuwa. Haka idan muka same shi cewa yana da mu'amala sosai da mutane, amma bai da wata alaka da ubangijin shi, sallar shi ko kare baya ci, nan ma akwai matsala. Idan muka same shi mai ibada ne, yana da mu'amala da mutane, amma bai iya tsara tasarrufi wajen kuɗi ba, haka yake zubar da kuɗi ba tsari. Haka Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana cikin suratul Isra, ya tsara mana: wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'ud. Kada ka kame ha dukiyarka, kuma kada ka saki.
Sakata ta haka nan ba tsari.
Domin idan ka kame, ka cutar da waɗanda suke buƙata. Idan ka saki, maluman mahsura, za su zo ce wallahi din na baya, to mu me yasa ba mu samu ba? Maluman, a dinga zargin ka, mahsuran hasiral yadi, baka da komai a cikin hannunka, shikenan an yayi. Kenan ya koya mana tsari, kenan tsaka-tsaki, balance a rayuwa, na iya tsara harkokin dukiya, na iya tsara harkokin ibadata da alaƙata da Ubangiji, na iya tsara harkokin alaƙata da mutane da iyalaina, na iya tsara harkoki wajen aiki na. Duk komai ya kasance kana da tsari a kan shi. So tun da kayi SWOT analysis da muka ambata a taƙaice, to za ka zo yanzu ka dubi cewa a rayuwarka ina ne kake da can SWOT analysis ɗin, za ka kalli komai ne, ɗabi'unka na ƙwarai a sashen ibada da mu'amalanka da karatunka da waye da waye da jajircewanka, shi ma haka. So sai ka zo ka cire cewa yanzu ga na san ɗabi'a ta, ga san yadda nake, ga inda nake da matsala, ga inda nake so na ƙarfafa, ya za a yi na cira ne gaba.
To mallam, idan mutum SWOT analysis ɗin nan, misali ya gane cewa misali yana da ƙarfi a waje kaza, yana da weakness a waje kaza, yana da damammaki a waje kaza.
A wajen cirawa gaba
Yanzu misali ɓangaren abin da yake da ƙarfi yake so ya ƙara mishi ƙarfi, dan da yake da weakness yake so ya fita daga weakness ɗin nan ya zama ya zo marhalan ƙarfi. Shin su ne hadafi?
Na'am. So idan ya zo ya yi siyagan su, wa'annan abubuwan da muka ambata su zai cirato, kamar yadda muka mance kada ya manta da wannan ajala ɗin. Kenan ya zama ya ƙirga abin inda yake da ƙarfi a sashen ilimi, a sashen dukiya, a sashen imani, a sashen alakan shi da iyalan shi, a sashen alakan shi da mahaifan shi, da alakan shi da sauran jama'a, da wajen ofis ɗin shi, ina ne siffofi masu kyau, masu rauni da yake ganin wasu suna kwaɗayin su ma zama suna da su ko su yi koyi da shi. Gaba ɗaya sai ya jera wa'annan wurare. Haka shi ma can wajen rauni, ina yake da matsala. Idan ya jejjera, to sai ya fitar da cewa to yanzu me zan yi domin na ƙarfafa wannan na kuma rage yawan wannan. To wa'annan abubuwan da zai fito domin ya ci gaba da su, su ake cewa mai manufarsa a rayuwa. Saboda ƙarshe yana so ya samu yardar Allah subhanahu ta'ala, ya samu aljanna, kuma ya rabauta a duniya, ya zauna da iyalin shi lafiya, da mahaifan shi lafiya, da mutanen gari lafiya, ya amfanar da wanda zai amfanar, ya amfanar da al'ummar musulmi, kuma sannan ranar kiyama ya je ya samu rabauta. Wannan shine abin da yake
A wannan gaba na fito da hadafi ko kuma manufa a rayuwa, wanda ce maka ok, to wannan bayan da kuka yi, masha Allah, zan je in zauna a gida kuma zan yi nazari, zan yi tunani a kwalwana in ga na nake ƙarfi da sauransu. Duk wannan abin gaba ɗaya a cikin kwalwan shi ne. Shin irin wannan tsari da ake so a yi domin a cimma waɗannan manufa a rayuwa, shin za a mutum zai iya yin su kawai a kwalwa, kamar misali kamar mafarki, ya dinga tunanin su, ya ce ok, to shikenan, ai zan fara yin kaza, zan dinga yin kaza, ko kuma dole sai mutum ya ɗauko takarda da biro ya rubuta su, ya yi wato ya zauna da kanshi, ya gaya ma kanshi gaskiya, musamman wajen SWOT analysis ɗin nan? So da yawa ba kowa ne zai fito da weakness ɗin shi rubuta ya gaya ma kanshi gaskiya, ko kuma opportunities ɗin shi, musamman ɓangaren opportunities kila zai rubuta, amma ɓangaren weakness ɗin shi ba dole mutum ya gaya ma kanshi gaskiya ba. Shin hakan zai yi ko dole sai mutum ya ɗauko takarda da biro ya rubuta shi a takarda?
So ba farko ma Habib, duk wa'annan abubuwan da muka ambata ba wani abu wajibi, amma hanyoyi ne da za su iya taimaka maka. Tabbas bi tajriba, a gwaji an tabbatar da cewa wanda ya haka ya fi samun damar isa zuwa ga abin da yake nufi fiye da wanda bai yi ba. A ma'ana, idan mutum ya zo, kamar yadda muka ce yanzu, kana duba kana ɗabi'u, wani zai ce yana da ƙarya. Ƙaryan nan ya sha ya yi wurare da dama, ana tada shi ta yau an sani da Hausa ce an tada shi, ma'ana an gano ya yi ƙarya. Yana da haɗin faɗa. Me yake jawo mashi? Yana jawo mutane ba sa yarda da shi. Yana so ya canza wannan ɗabi'a ta ƙarya ya rage. Ya san kanshi, ba cewa aka yi faɗa ma wani ba, amma dai ya rubuta, ya san yana da ita kuma tana damun shi. Domin idan mutum yana zunubi irin wannan ko laifi na mu'amala irin wannan, kuma baya jin cewa laifi ne, ya yarda da shi, to matsala ta faru. Domin misali, abin da yasa nake buga misali da ƙarya shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ka shaidan ku da ƙarya, domin ƙarya tana shiryawa zuwa ga fajirci, fajirci na shigarwa ya wuta. To ba nan matsalar take ba. Mutum ba zai gushe yana ƙarya ba har sai an rubuta shi wajen Allah maƙaryaci.
Subhanallah.
Idan aka rubuta, ba gogewa za a yi ba. Duk wanda kaga ya kai marhalan cewa an rubuta shi maƙaryaci a wajen Allah, to ƙaryar da yake baya tuba gare ta, ya yana jin cewa normal ne kuma bai ɗauke ta matsala ba.
Ya miƙe kafa kawai.
Ya miƙe kafa. Shi yasa za a rubuta shi, domin ba za a goge ba, domin da za a goge ba za a sa mashi kazzaban ba a can. To wannan kuma wanda ke tuba ne. So kenan idan kana jin ta'anibud damir, kana jin cewa lalle ran kai na ɗaci idan ka yi, to ya nuna cewa ya kamata ka siya wa kanka tsarin da za ka yi takhallus, ka rabu da wannan ɗabi'a.
In kai kana jin, Ka rabu da
Haka duk wata ɗabi'a da take damun ka, in dai kana mutum mai hankali ne, to zai zama tana damun shi domin tana cikin threat, tana cikin matsalolin da suke hana shi gaba a rayuwar shi. Yanzu mu ɗauki cewa wani ne yana so ya haddace Qur'ani, amma kullum zai ce zai fara, zai fara, zai fara, in ya fara ya shiga wani abu. Me ya hana shi yanzu har shekara 15 bai haddace Qur'ani ba, ga wani ya shiga shekara 1, shekara 2 ya haddace Qur'ani? Rashin tarkizi, concentrating, da kuma mai rashin amfani da lokaci, kila kuma da taswif, cewa zan yi jinkirta, jinkirtawa. So kenan waɗannan habit ɗin guda uku: rashin concentrating ga duk abin da ya shiga, ba zai tsaya ya dage ga ya kai ƙarshen shi ba, da focusing. Sannan na biyu, ya kasance bai kula da lokacin shi. Su da haka duk wanda ya zo zai cewa ga kani kasuwa, mu je gidan wani, mu dawo, mu je kaza kaza. Ha? In ya fara wanki tun safe, ya ga dama har ya kai magariba bai gama wankin shi ba. Yana ganin shi cikin aiki yake.
Bayan ya zubar da lokaci mai girma da zai iya wannan wankin cikin Cikin awa 1 ya gama.
Awa ɗaya ko biyu.
Idan ma yana tarawa da yawa ne, me yasa ba zai bar shi duk sati ba, ya zama kaya kala biyu zai wanke maimakon ya tara kala 20? Wa haka za. So don haka wayannan matsaloli kuma guda uku kenan: bai kula da lokacin shi, bai tsayawa ya focusing ga abubuwan da ya sa gaba, sannan kuma yana yawan cewa zan yi, zan yi, zan yi, yana jinkirtawa. To ɗabi'u ne da ya kamata ya rabu da su. Domin me? Ina magana ne akan point inda ka ce ya kamata a ce mutum ya faɗa wa kanshi gaskiya. So ina so in ɗan fito da yadda mutum zai gano matsalolin. Akwai abu da yawa idan mun ce ɗabi'u ko weakness point, yana ɗaukan cewa sai ya zama fasiki mazinaci, sai ya zama mai shan giya, sai ya zama shine matsaloli. No, matsaloli hawan da za su saka ci riba a rayuwanka. Wani yana da matsalan duk ka bashi kuɗi, idan ya yi canji zai riƙe, idan ka aike shi ya dawo canjin ba zai baka ba. Amma daga kwana ɗaya, kwana biyu, zai ga ka daina aiken shi, ka daina bashi abin da kake. Wancan ya ma haka. Ya kamata ya gano ya rasa wasu opportunities ɗin shi a rayuwa. Me ya ja mashi rasa wannan opportunities? Rashin amana ta dukiya. Kini ya kamata ya takhallusi domin ya samu yardan mutane a trusting ɗin shi. Su wai mutane ba sa ɗaukar irin wa'annan abun matsaloli ko matsaloli ne da suke datse maka ci gaba a rayuwanka. Idan mutane ba su yi trusting ɗinka ba, idan suna ganin cewa kana da ƙarya, idan suna da cewa mayaudari ne kai, idan kana suna ganin cewa kaza, wa'annan za su sa ka rasa opportunities da dama a rayuwarka, kuma ka kasa cimma manufanka.
Ko dama ne ta zo ba za a saka
Dama yau, dama idan ta zo yanzu, an zo an ce mun da Allah ina so ka ba da mutum amintacce wajenka da za a bashi aiki kaza, ko kuma aure ma, wani zo ce ina so da Allah, wani ya zo neman aure ha waje na, sunan shi wani, unguwan su wani. Yaron nan gaskiya amma dai yana da surutu, ya cika ƙarya.
Inna lillahi.
Ka rasa wannan damar ta wannan matan wadda kanka je nema. Kina akwai abubuwan da muke da su suna hana mu cimma manufofinmu, amma ba mu gano cewa su suka hana cimma manufofinmu ba. To su ne idan kai SWOT analysis ya kamata ka kwakulo su da kanka, ka gano cewa idan kana so ka cimma manufofinka a rayuwa, to sai ka yi takhallus, sai ka tsira daga wa'annan weakness point ɗin da kake da su.
To malam, za mu iya ɗaukan a nan, za mu cewa misali kila hadafi ya kasu kashi biyu. Misali akwai manyan manufofi a rayuwa, akwai kuma ƙanana wanda suke da kusanci da ni, zan ɗan warware su cikin sauƙi, akwai kuma manya wanda zan ɗauki lokaci domin in ci musu. Malam, tsokaci za mu akan wannan.
Na'am. Idan muka ce manufa a rayuwa, manufofin nan akwai manufa babba wanda zai kasance kowa yana da shi ne manufar shi a rayuwa, abu da suka ce risalatul haya, saƙon da kake so ka isar a duniya. Ma'ana ka ɗauki kanka cewa an turo ka a duniya, akwai wani message da kake so ka ajiye ka koma. Kana ganin cewa idan ka ajiye wannan message ɗin ka koma, to ka gama abin da ake nufi. Shi yasa wani malami ke cewa idan kana so ka gane hakikanin manya-manyan manufofinka, ka rantsa idan ka ɗauki cewa ga mala'ikan mutuwa nan ya ce maka za mu tafi. Idan ka rantse sai ka ga meye abin da kake nadama a rayuwanka cewa baka yi shi ba, za ka tafi. Su wa'annan abubuwan da kake ganin cewa ya kamata kafin ka tafi kayi kaza, kayi kaza, kayi, shine message ɗinka a rayuwa da kake so ka tabbata.
Ya salam, ya salam.
Su kuma wa'annan message ɗin su ake ce ma manufofi wa'anda suke manya-manya, wa'anda su ne ƙarshe: yardar Allah, aiki akan da'awa da sauransu. To yanzu ina neman yardar Allah subhanahu ta'ala ya yarda da ni. Wannan risala ce, ba a ce mata hadaf. Ha, saboda me? Abu ne wanda baka iya kiyastan ka samu ko baka samu ba.
Kuma ba ran da za a ce an daina.
Ba ran da za a ce an daina.
An daina yawan.
Yawa, kamar za mu zo akan sharuɗin duk wata manufa da za a tsara mai sharuɗinta. Amma daga cikin abin da za mu iya juya shi, mu bulwara shi. Mun san abubuwan da musulmi ya faɗa mana suna kai mu ga yardar Allah subhanahu ta'ala.
Ya salam.
Sai in ce misali ina so in riƙe ƙiyamun laili raka'a 9 ko raka'a 11 a duk dare, ba zan dina shi ba. Ina so in kare dinga karanta juzi 3 a kullum, in sauka kwana 10 misali. So idan ka zo ka yi fiti-fitin wannan ya zama maka habit a rayuwa, ƙarshe idan ka yi shi da ikhlasi da waye, za ka samu wancan ƙarshen manufa.
Ya salam.
So don haka a rayuwa su ne wa'annan babba. To a cikinsu sai mu zo mu kaddade wa'anda za mu gama cikin shekaru, mu ɗiba abinda ake cewa hadaf marhaliya. A ɗauki shekara 3, nan da shekara 3 zan yi kaza, hadda ƙur'ani ne, karatu ne, kasuwanci kaza. Dukkan su dai suna faɗawa cikin me? Abin da zai samar maka eza rayuwar duniya mai albarka Ko kuma ranar lahira, rayuwa tabbatacciya mai alkhairi. Shine abin da manufar mutum ya kamata ta zagaye a kan shi. Su da haka wa'annan su ake cewa manufofi. Kenan dukkan mu ba zai yi zama muna da wata manufa da ta saba mai addinin musulunci a matsayin mu musulmi. Don haka farkon abin da zai yunkuro manufan mu shine abin da ake cewa mai almarja'iyyatul hadaf. Hadaf ɗin ka ƙarshe yana komawa mai referee ɗin shi, yana komawa zuwa ga me? Yana komawa zuwa ga addininka. Shi yasa, Malam Habib, nan da yawa wani tunani na Turawa ya riga ya shiga a zuciyarmu. Idan in ce ina so na yi kuɗi, so kuɗin nan ni tun da na ce ina son yi kuɗi, manufata kenan, ba zan kula da marja'iyya ba.
Ya ke halal, ya ke haram.
Eh, ya ke halas, ya ke haram. A me na dogara akan maganar kuɗin nan? Ya kamata na san cewa ni musulmi ne, don haka ba zan yi amfani ko da na karanta cikin littafan Turawa cewa ga yadda ake tabbatar da a samu manufofi kaza kaza da sauransu, manufa ta kasance goals ko kuma hadaf ya zama yana da zai tabbatu ba. Ko da na karanta, ba zan yi amfani da wannan ba. Saboda me? Saboda ni ina da marja'iyya, sai abin da ya dace da addini na.
Ya salam.
Kenan ba zan ce ina son iya kuɗi ba ta hanyar riba, ko na fara sai da abubuwan da suke haramun kamar alade ko wani abu ko giya. Ba zan dinga safara ba saboda ni hadafi na in yi kuɗi, ko da kuɗin nan ko ina so in je hajji da su ne in yi kaza. Kenan manufa a musulunci ba za ta zo ba sai ta bubbugo daga me? Cewa tana jingina ne daga bango na musulunci, na addininka, a matsayinka na addini. So don haka a wayannan abubuwan da muke so mu zama a rayuwa, misal inda muke so mu gama a rayuwa, to ƙarshe mumini yana so ya zama ya samu yarda Allah subhanahu ta'ala, ya rayu rayuwa mai daɗi a nan duniya. Kuma Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana: "Man amila salihan min dhakarin aw unsa falanuhiyannahum hayatan tayyiba." Ma'ana suka ce hayatan tayyiba ɗin nan a duniya da lahira. So don haka aiki na ƙwarai, imani da aiki na ƙwarai su za su kawo. Aiki na ƙwarai ɗin nan ya ƙunshi duk wani abu da zai kusantar da kai zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ko ya ƙara ko ya ɗauke nauyin wata amana da ke kanka na iyalanka da da sauransu, duk ya shiga ciki neman kuɗin nan. So amma dai wannan wato frame ɗin ya kasance shine a gabanmu, shine dole hadafin mu ya kasance yana cikin frame na mai addinin musulunci, kada ya fita da wannan. Wannan kashe-kashen da muke gani ana yi da neman kuɗi da waye, kawai mun samu kanmu muna so mu samu kuɗi ne, mu ji yadda da kanmu rayuwa. Mun ɗauki cewa rayuwar duniyar nan jin daɗin kawai mun zo ne don mu ji daɗi. So don haka komai sai a ce maka kawai ka ji daɗin ka, yanzu kake da lokaci, saurayi kake yanzu, in baka yi ba yanzu yaushe za ka yi? Sai yaushe za ka ji daɗi? Enjoy your moment. In baka yi ba yanzu yaushe za ka yi? So ya kamata mutane sun cewa da sa'ada da jin daɗi da duk wani abu da za mu yana da alaƙa da me? Musulunci, abin da Allah ya da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo mana da shi, ya koyar da shi. A nan, Malam Habib, za mu yi magana akan manufa. Ita manufa ɗin nan da bayan mun ciro ta, yanzu mun faɗi cewa akwai message na rayuwa, sannan a ci nan da shekara 3, nan da shekara 5 zan yi. So za ka ɗauko su ka sauko su zuwa kuma to idan cikin shekara 3 ina so in haddace Qur'ani ko kuma in karanta littafi, ha, littafi guda 5. So kenan a duk shekara littafi nawa zan karanta? Ɗaya da rabi misali.
Malaka, mu je wannan rabe-raben da za mu yi. Misali, wani lokaci da aka ce me manufar mutum a rayuwa ko me hadafin shi a rayuwa, za ka ji ya faɗi wani abu wanda maybe zai ce yana so ya zama misali Superman. Ka gane, wani abu ne da ba zai yiwu ba, ko kuma kawai wani abu ne da ake yin shi a fim, ko wani abu ne kawai da ya gani da ba mai yiwuwa ba, wani abu da sauransu. Shin misali akwai wasu siffofi da ya kamata a ce duk hadafi da zan yi tunani in ce ina so wannan manufar nake so in cimma, wasu siffofi ne ya kamata a ce an same su a wannan abin nan?
So farko, su tuwa suna cewa duk hadafin da za ka yi, kafin mu je wajen siffofin shi, ya zama ya taso daga ƙiyam. Ƙiyam suna nufin cewa
Values ɗinka kenan.
Values da principles na rayuwa da ka tsara wa kanka.
Iman suna.
Wanda mu a wajen mu musulmi abinda muke cewa ya taso daga imaninka, daga aƙidarka. Saboda su a wajen suna cewa ka kalli ƙiyam, values na rayuwa, ka yi ƙoƙari ka zaɓi uku zuwa biyar a rayuwanka. Shine farkon ka'ida a wajen Turawa. Misali, ka zauki cewa za ka kula da family, lafiyanka tana da muhimmanci, taimakon talakawa. Ka zaɓa maka guda biyar, a kansu za ka rayu, ba ruwanka da sawa. Saboda me? Su suna so su cire addini ga komai. Amma mu ce kama shine mu asali wa'annan ƙiyam ɗin da zaɓen su ba wai optional ba ne. Rayuwar ka wajibi, musulunci ya ce maka kaza. So in kana so ka ce maka ko da ka ci kai ba za ka kula da lafiyanka ba, sai Allah, sai hadisi zo cikin Allah ya ce wani jasadaka alayka haqqa. Ba za ka ba family muhimmanci ba. Musulunci ce Kafa bil mar'i ithma an yudayya man ya'ul.
Ya'ul, na'am.
So don haka wa'annan mu a musulunci Basic ne.
An wuce wajen.
Amma abin da muke nufi, duk manufar da zaka sa a rayuwa ta fito daga me? Aqidanka, daga abin da kai imani da shi. Ai shine abin da zaka sa manufa. To don haka ya kasance me shi sa da yawa mutane idan aka tambaye su me manufarsu, rashin sanin abin da nace maka marja'iyya yakan sa su kasa gane su me suke so a rayuwa. Amma idan ka san cewa akwai lahira, akwai tashi, akwai tambaya, akwai haƙoƙa da ke kanka, akwai kuma wato abin da kake so ka gabatar na al'ummanka, to wannan zai sa kai fara tunanin cewa to me zan gabatar wa iyalaina, me manufata a wajen iyalaina, me manufata a yaren da zan haifa, me manufata ga al'ummata nake so da musu, ko ni ne ke ni manufata a addini ne je na sami Ubangiji da shi. To sai kaga mutum ya zo wadih, ya bayyana gare shi cewa yana neman yarda Allah, yana so ya taimaka ma al'ummansa, yana so ya haɓasa da al'ummansa su zama wani abu, yana so ya kawar da duk wani shari daga al'ummansa. Matsalolin da ke gani a cikin environment, yana tunanin akwai waɗanda shi yana da solution a kansu da zai aiki a kansu. A nan ne mutum zai cakuɗa sai ya fitar da manufa. Amma manufar nan, kamar yadda malam ya ce, tana da siffofi idan kana so ta tabbatu. Farko manufa shine ya zama ka haddade, ka ce ga abin da zan yi. Yanzu kamar yadda muka ce mutum yana so ya nemi yarda Allah subhanahu ta'ala, muka ce wannan abun ne ba muhaddad ba, to ba zai taɓa yiwuwa ya zama hadafi ba, ya zama manufa ba. Ko yan amfani kalmar hadaf tana yawan maimaituwa, aims da Goals ake nufi ko manufa a rayuwa.
manufa.
So ba zai yiwu ba sai ka yi me, sai ka zo ka rarrabe shi akan yadda zai zama measurable da kuma wanda za ka iya sa mashi lokaci. To don haka ya zama kayan specification in cewa kaza nake so in yi. Ina so kamar yanzu ina so in zama malami a shari'a. Wannan ba manufa ba ce. Amma manufa shine ina so in karanta littafi ɗaya duk wata ɗaya. Kaga abu ne ka haddade shi, littafi ɗaya. Ina so in yi ilmam, in san baboba na fiƙihu, ilimin fiƙihu, ko abin da yake wajibi a kaina na shari'a na ilimi cikin shekara ɗaya. Kaga ka faɗi me kake so ka yi kuma ka faɗa So kenan in baka sai sannan ka sanya mashi lokaci.
lokacin da kake so ka yi.
Sannan abin ne ya zama za mu iya zuwa mu gano daga baya cewa ya tabbatu ko bai tabbatu ba.
Za a yi kiyasi.
Za a iya kiyasin shi. Yanzu ina ka kai, how many percent ka samu? Ka ce kana so ka haddace Qur'ani, kuma ka haddace, ka faɗi abin da kake so ka yi cikin shekara ɗaya, ka sa mashi time. Idan aka yi wata 6 za mu iya zuwa mu gano cewa ina ka kai. Wannan yanzu zai kai mu gaci ko ba zai kai mu gaci ba? Dole a dinga dubawa. To don haka wannan shi ake cewa measurable.
Saboda wani lokaci mutum zai ɗauka yana tafiya akan hanya, yana tafiya sai ba abin da aka yi misali.
Sai lokaci ya sai So shi yasa kafin abin da zai sa ya zama measurable kuma da time ɗin nan, ai ba zai yi ba sai ka gama kiyasi, ka gama lissafin, studying din wannan manufan, kaga za ta yi a wannan lokaci ko ba za ta yi.
Na'am.
Kana so ka karanta littafi, ka sa sunan wani littafi, misali Seven Habits na Stephen Covey, kana so ka karanta shi, shafi nawa ke da shi? Yana shafi 300 da wani abu. So kana so kullum shafi nawa kake iya karantawa a yanayin lokacinka, a yanayin aikinka, a yanayin hidimominka? So sai ka kwatanta duk waɗannan abubuwan, sai ka gano cewa zai iya karance shi cikin mai lokaci kaza. Kada ka yadda ka ɗauka cewa zan dai karanta kawai yana gabana.
Irin na gama ko
Ko da Allah ya sa ka mai son karatu ne, ka karanta sosai sosai ka tafi, amma za a yi kuma lokacin da za ka ajiye shi sai ya yi ƙura sannan ka dawo. Shi sa musulunci nan yake yi mana ishara akan cewa yan uwa, duk wannan manufofi da muke so mu ɗauka, mu yi ƙoƙari mu ɗauki wanda za mu iya ɗauka. Kada mu ɗinɗimo ma kanmu mu ce muna son manufa. Yanzu ka ji wani bayani, kai hamasa cewa kana da himma ahliya, su don haka bari ka zo ka yi rubutu, ka tsara abubuwa masu yawa waɗanda za ka yi a kansu, sai ka zo ka kasa. Shi sa musulunci ce muna adwamuhu wa in qal, ko kuma abun nan makula, amma musu son cewa yi ahabbul amal ila Allah adwamuhu in qalla. Mafi soyuwan aiki wanda zai dawwama, continuous abun istimrar, ci gaba ake so ko da yaushe ya zama kana ci gaba baka tsinke ba, ko da ko kaɗan kaɗan kake yi.
Wutar zai yawa.
Yawwa, at-tarakum, a nazarin tarakumiyya da wani mutane zai ga kai ni shafi ɗaya kullum in na karanta shafi ɗaya a littafi, to me ne ina iya karanta shafi shi?
Yaushe zan kammala littafin? Eh.
Eh, zaka ka kawo wani yanzu idan ka ce wannan yana shan Pepsi guda biyu kullum, wannan kuma ya samu kan shi karanta shafi biyu kullum, ba bayan wata ɗaya ba za ka ga tasirinta ba. Amma ka ɗauki cewa su cigaba da tafiya a har shekara 20, wani mai Pepsi ɗin za ka zo ka samu cewa ya kamu da rashin lafiya da waye ya kama abin da bai kamata a ce kullum ana shan shi, misali da shugan shi da waye da gas ɗin. Wannan kuma karatun littafin da yake yi ya zama biyu yanzu sun mai ɗaya, kila ma yana kanta 20, ko da za a yi shekara 20 bambanci tsakanin su. To mutane ba sa kula da wannan, sai su ga cewa yaushe zan kai, saboda mu muna da istijal. Dan adam an halicce shi a julan, so in ya ji abu mai fa'ida so yake bari ya gangame shi cikin lokaci ɗaya ya gama.
Eh malam, kaman yanzu idan aka je asibiti aka sa mutum drip, aka sa mutum ruwa, za ka cewa ɗigo yake yi, ɗigo yake, amma ka bashi lokaci sai ga cewa wannan ruwan ya ƙare.
Yawwa. Ya ƙare.
So da yawa wani lokaci musamman wajen haddace Alkur'ani mai girma, za ga mutane suna ganin cewa a ya za a yi kullum haddace aya ɗaya, yaushe zan haddace Alkur'ani, sai na shekara nawa. Subhanallah, za ga cewa bai haddace aya ɗaya ɗayan ba, ko bai haddace rabin rabin shafin ba, kuma ba abin da ya bai ba fara ba.
Ahsant. Bai ma fara ba. Wani ya zo ya fara da ayin kuma.
Kuma ya fara ƙwarai da gaske. Subhanallah, akwai misalai za ga cewa akwai wasu dattijai da gan shekaru 70, 70 da wani abu, suna haddace rabin aya, aya ɗaya. Wallahi cikin abin mamaki sai gashi suna haddace surori, an gama sura an shiga wata sura, an gama wata sura an yi izu. Cikin ikon Allah sai ga ana samun natija. So kira malam, a irin wani lokacin mutum kakka raina, kamar yadda ka faɗa, akan mutum ya raina kaɗan ɗin da yake yi, kaɗan nan idan ya taru bi idhnillah ta'ala zai samu.
A kowane kisan wani ya zo ya same mu muna karatun Bukhari wajen wani malamin mu, sai ya ce Bukhari wannan duk wannan hadisan yanzu za ku gama shi, ya tafiyan shi.
Na'am. Subhanallah.
Muka ci gaba da sai da aka zo ta rana isko sai aka ce za a yi khatima. Ya ce khatima me? Ce Bukhari ɗin nan kuma duk sati sati kuke yi, kuma yanzu an yi, eh an gama.
Wannan Bukhari da kace ya zai eh. Subhanallah.
So don haka matsalar rayuwa kenan, idan baka fara ba za a zo lokaci ya wuce kuma baka yi ba, wanda kuma yin shi ya ci nasara.
Na'am.
So mu koma ga sifofi malam, saboda lokaci, mu koma ga sifofi na adam. Muka ce zama mai za a iya kiyasin shi, an samu shi lokaci, an haddade shi, sannan ya kasance waƙi,
In haddace na'am. Na'am. Abu ne zai yiwu ba wani da ba zai yiwu ba.
abin da zai yiwu.
Na'am.
Ba zai ka ce yanzu kana so ka fara tashi sama ba, ko kuma rana ɗaya ka fi wani kuɗi, ka ɗauki wani mai kuɗin duniya ka ce za kana so ka shiga ba wasu muƙaddimat, ba zai yiwu ba.
Na'am. Na'am.
So don haka ka sanya ma kanka abun da waƙi ne zai iya yiwuwa a yi achieving ɗin shi, a tabbatar da shi a cikin sauƙi.
A ce babu na'am.
An fahimta?
Na'am. Na'am.
So don haka wa'annan suna daga cikin siffofi masu muhimmanci. Sannan kuma ya zo daga ƙana'anka, yana da alaƙa da rayuwa ainihin wancan hulum, me ake cewa message inda muka ce mission ɗinka na rayuwa ya kasance yana da alaƙa da shi gaba ɗaya.
Eh, saƙonka eh. Na'am.
Kada ya zama an maka imla'i ne, ka yi kaza, ka yi kaza, a ya zama kai yana cikin abin da kake so ka yi a rayuwanka.
Na'am.
To wannan zai baka daman kai. A nan nake so in ce kamar yadda muka bata, ka ɗauki komai ƙarancin shi. Shi yasa wani ya rubuta littafi ya ce Slight Edge, wato alfarqul basit, bambanci kaɗan shi ke ne tabbatar da ci gaba.
To,
Yana nufin cewa a cikin hadisin da muka ambata cewa abin da zai doge komai kankantar shi, to shi zai haifar da farq, bambanci tsakaninka da wanda baya yi, amma ba ɗin shi ba.
na'am.
Amma inda za ka iya yin kathirun mustamir, la shak afdal, a ci gaba.
Da yawa wanda za a ci gaba da yi.
Amma dai abin da muke magana da ka fara ka yi in kata to gwara kai abin da yake komai ƙarancin shi zaka ci gaba. Abin da ke faruwa a rayuwarmu malam Habib, da yawa muke samun matsala wajen cimma manufofinmu, shine mutum zai rubuta cewa zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza, zai yi kaza. Ha?
Na'am.
So amma idan ya zo ɗin nan sai ya zo ya fara ya ce ma kanshi kullum zai karanta wato shafi 40 na wani littafi.
Na'am.
Shafi 40 na littafi. Ya akhi, shafi 40 wanda ko a shekarar ta wuce bai taɓa karanta shafi ɗaya ɗaya ba.
Na'am.
Ya za a yi daga ɗaya, daga zero ya kuma zuwa 40? Ba zai yi ba. To da ya zo ya fara yau ya karanta shafi 3, ya ji ya gaji, gobe ya ji kenan yana daga ga cikon 37, kuma gobe ga wasu 40 da an kwana uku sai ce kai wannan ba zai, sai ya aje gaba ɗaya. So shi yasa ka ɗauko ma kanka idan za ka iya karanta shafi 40 a kullum, ka san cewa wannan damar ka ce, to don Allah ka karanta shafi 4 kawai muke so, bashi 4, har sai ya zama habit, ya zama ɗabi'a gare ka karatun wannan lokacin.
Akwai wani malami da yake cewa ya ɗauki minti 5 kawai kafin ya kwanta. A nan ya sauke Fathul Bari.
Ya salam.
A nan ya ɗauki Tahzibut Tahzib. A nan ya karance Tuhfatul Ashraf.
Ya salam.
Manyan manyan littafai ne wannan na ilimin hadisi, a minti 5 kawai kafin ya kwanta, amma ya zama ita ce ka'idar shi. Kafin ya kwanta sai ya karanta, ya rufe, ya sauke wa'annan wannan abin da nake faɗa muku, in aka haɗa su suna neman su zama mujalladi 40 zuwa 50.
Kullum sai an yi. Malam, suna cewa bil misal yattadih al maqal. Magana da aka yi abu ne mai kyau wanda kila wasu sun gane, wasu kuma kila ba su gane ba, suna buƙatan misali sosai wanda abin zai fito. Mu ɗauki misali wanda yake kusa da kowa. Malam, ɗauki cewa hadafi na yanzu da sama kaina cewa ina so na wannan shekaran, ko kuma misali shekara 3 masu zuwa, saboda ka tsananta mutane, ina son haddace Alkur'ani mai girma.
Na shekara.
Malam, ya zai a yi in kasa wannan hadafin zuwa maham ƙanana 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 wanda zan cimma wannan hadafin, saboda abin ya fito wa mutane su gane saƙon?
To yanzu idan muka ɗauki Ƙur'ani, Ƙur'ani yana shafi 604.
Na'am.
So kaga idan kana so ka haddace shi shekara 3, kana buƙatar ka raba shi ne uku.
Na'am.
Kenan kowace shekara kai ne shafi 200.
Na'am.
To shafi 200 ɗin nan muna da kwana 360.
Na'am.
Idan ka ce kana so ka shafi 200 ɗin nan, ka ce za ka yi rabi rabi, zai zama kwana 400.
Na'am. Na'am.
So muna so mu yi ba rabi rabi ba, kenan muna so mu yi shafi ɗaya sura kaɗan idan muna so mu gama.
Na'am.
Shafi ɗaya ban da kwata misali, ko kuma ce shafi ɗaya ɗaya.
Na'am.
So idan ka ɗauki shafi ɗaya ɗaya cikin shekara, cikin kwana 200, ka cire kwanakin rashin lafiya da za ka kaddarta, kwanakin tafiya, kwanakin kayan bizi, wasu abubuwa sun sha kuɗi maka, kila cikin kwana 360 ka bar 160 su zama mai su zama kwanakin da zai zama muraja'a da wasu abubuwa.
Na'am.
Kwana 200 cur sai ka dinga mai karanta shafi ɗaya ɗaya. Idan kana karanta shafi ɗaya ɗaya a kullum, za ka haddace shafi ɗaya. So kaga cikin shi kwana 200 ɗin nan za ka gama me? Za ka gama shafi 200.
Na'am.
Wani shekara 200, wani shekara 200, ka gama me? 600.
Na'am.
So amma hakan ba zai yiwu ba. Bayan ka gama lissafi kenan, sai ka dubi lokacinka da kake da shi. Bayan asuba lokaci kake da shi zai iya baka, ya kuma kwakwalwarka take, tana iya karantawa so nawa ta haddace. To daga nan ne zaka haddade cewa wace shekara nawa zaka haddace Qur'ani.
Yawwa, ba wai haka za ka ce kawai cikin dole cikin shekara 3 zan iya misali.
Sai ka kalli lokacinka da kuma damar kudura, wato ƙwarin ƙwaƙwalwa da kuma ƙwarin yadda za ka abin da kake iya ɗaukewa. So idan ka yi wannan, ɗan uwa, kaga sai ka zo ce dama zai yi wahala a ce a shekara, idan za mu yi misali akan tsari akan shekara, zai yi wahala ka ce kawai hadafi ɗaya ke gare ka a rayuwa.
Wasu abubuwan Na'am.
Mun magana akan azratul haya ko ko ina a taɓo.
Na'am.
So haka idan kana so yanzu nan ka ce hifdul Qur'an karim misali, to kaga kana da cikin wannan shekarar 20 haddace hizib 20, 20 hizban misali a wannan shekarar. A cikin adab ɗinka mu zaɓi ce mu ɗauki guda huɗu ko guda biyar. Misali kana so ka misali ka ɗaga wato dakal abin da kake samu na kuɗi zuwa ƙari akan abin da kake samu.
Abin da kake samu.
In kana samun 10,000, kana so cikin wannan shekarar ya koma 15,000.
Na'am.
Misali za ka ƙara 30% kenan.
Na'am.
15,000 za ka ƙara 50% akan yadda yake zuwa.
Na'am.
So haka za ka tsara waɗannan abubuwan. Idan ka tsara hadafi guda huɗu ko biyar a cikin wannan shekara da kake so ka tabbatar, to sai ka zo ka raba su a watanni, wata 12 ɗin nan, kowane wata me kuma zai ɗauka cikin waɗannan abubuwan.
Na'am.
Kowane hadafi da ka ɗauka sai ka kawo mashi hanyoyin da za ka cin mashi.
Na'am.
Idan muka ce kana so ka zama ka iya kana da ilimi akan yadda za a yi tarbiyyar yara, sai ka samu kanka littafi biyu, uku, huɗu, ka samu kanka kwas ɗaya, biyu da za ka halarta domin ka samu ilimi akan wannan abu domin ka kware.
Abu da kai
To ka kwasa kwasan nan za ka raba su a shekara, littafan nan za ka raba shafukan su a shekara. So sai ka zama ka tattara. Idan ka raba a shekara, za ka zo ka ɗibi kowane wata ka aje mashi abin da za ka yi. Farkon kowane wata kana da sati 4 ka sani, to sai ka zo a cikin kowane sati ka rubuta mashi abin da za ka yi. Ina ba da shawara daga nan a tsaya, kowane sati a rubuta mashi kawai abin da za a yi. Ma'ana sati ɗin nan ba sai mun ɗauko kullun kuma mun tsara duk kullum ne za mu yi ba har kwana 30, a'a. Daga farkon sati sai ka ɗauko takarda ka raba ta kwana nawa? Kwana 6.
Na'am.
Yan uwa, kwana 6, sati kwana nawa ke gashi?
7.
Kwana 6 za ka raba ta.
Na'am.
A Ko kuma za ka cika gida shida ne. Shine cikin wata ɗin nan sai ka cikin sati ɗin abin da ka rubuta zuwa sati, sai ka ɗauko yau rana Asabar zan yi kaza da kaza da kaza da kaza. Kawai ka tsaya nan, ka ɗauko su daga cikin me, cikin satinka da yake rubutu.
Na'am.
Da safen Lahadi sai ka da safen za ka fara rubuta abin da za ka yi daga cikin sati. Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, saura mai rana ɗaya, Juma'a. Sai ka batta domin tattara ajiz abin da ka kakkasa.
Eh, baka iya cimma
baka yi cin mu a wa'ancan kwanakin ba, baka karasa ba, sai ka cike su. Ita kada ka sa mata komai a rananta.
Na misali shafi kake da shi sai rage sauran aya ɗaya, to ran Juma'a sai a samu a ƙarasa.
Yawwa, duk wannan abubuwa haka za ka sa su. Yadda kasancewa idan an tafi yaƙi ana barin wanda zo baya su tattaro duk abin da mutane suka bari, to ka ɗauki wannan rana ita ce ne waɗanda za su so su kwashe. So idan ka yi wannan tsarin ka raba kamar yadda ce yanzu na ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, Takwas, to guda shida za ka cike a cikin wannan tsari.
Na'am.
Ka rubuta ga takarda, ɗan uwa, saboda shi ne zai fi taimaka maka ka cimma burinka. Duk lokacin da ka buɗe za ka ga cewa me yake so in yi. Ba riba a rayuwa ga mutumin da zai kasance a rayuwar shi na tafiya haka da lokutan shi haka ba tare da ya san me zai yi ba. Yanzu ma idan ka je wajen tura wannan zaka samu cewa hutu da ake cewa sama, lokacin hutu da ya fi komai tsawo ko kamar wanda za mu zo yanzu a wasu garuruwa wata ɗaya na makaranta, su ba a barin shi.
Makarantu na.
Mu ana ce mashi hutu shikenan mutum ya je yaro ya kwanta. A lokacin ne ake koyon skills, ake kai shi makera, ake kai shi workshop, ake kai shi wajen makaniki ya koyi wani skills da zai taimaka mashi a rayuwa, wanda in ya koma karatu ba zai same shi ba.
Ba lokaci.
So mu tsara wa kanmu da yaranmu cewa ya za mu dinga amfanuwa da lokacinmu. Kowa ya tambaye ka shi cewa me yake so ya cimma a cikin wannan shekara. Yan uwa, duk wanda yake da wannan, wallahi rikici da maganan siyasa da faɗace-faɗace, in mace ce matsalar kishi da damuwar miji bai nan ko bai dawo ba, da duk wannan abun ba zai dame ta sosai saboda tana da manufa a rayuwa, tana da abun yi, tana da abun da ta tsara.
Tana da abun yi.
Ko za ka same ta mai ƙarancin shiga cikin rikici da faɗa da waye, domin ba ta kai ma hankalinta can ba, don ita abin da ke gabanta na ta cin mashi a rayuwa shi
Duk damuwanta kawai za ta cimma wancan burin nata.
Muna ta buga misali da yan uwa, karatu komai ne a rayuwa. Za ki koyi saƙa ne, za ku koyi kitso ne, baki iya ne ba za ki je ki koya, za ki koyi girki ne a gidanki, za ki koyi tarbiyyar yara ne, za ki koyi gyaran jiki ne. Duka wani na cikin manufofi da muka ce ko dai suka jawo maka wani alkhairi na duniya ko kuma su jawo maka alkhairi na lahira. So da haka muna buga misali ne da Qur'ani ko na abu domin kusanci, amma ba ana nufin ba duk me kike so ki a rayuwa.
Sauƙin fahimta.
Amma mu sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana inna Allah yuhibbu ma'ali al-umur wa yakrahu safsafaha. Allah yana son manya-manyan abubuwa, ya zama kai zuciyarka tana hango sama, tana hango abubuwa hai-hai masu girma, amma ba ƙanana ba. Zaharatul hayatid duniya, duk wannan abubuwan, duk wanda ya zama rayuwar shi shi yana kallon wani irin ɗinki zai sa, wani irin da kaya zai sa, su ne tunanin shi kawai a rayuwa, wani abinci zai ci, maganan sha'awa ta farji, su kawai ne damuwar shi. To wannan rayuwa ce ta dabbobi.
Ko ta so wannan shekarar za ta canja style ɗin kayan sawanta, ta dinga irin kayan kaza,
kayan sa ko kuma damuwa da canza kayan ɗaki shine damuwanta, idan ba ta yi ba kamar duniya za ta tashi. Ba shine manufa ba. Wannan manufa ce ƙanana masu ƙaranci sosai a rayuwa ta duniya. Abin da ake nufi, me ka bari idan ka tafi, me za ka bari, me za a yabe ka da shi? Ka sani, na sani, kin sani, dubbai miliyoya a gabanmu sun tafi sun mutu, amma waɗanda ake tunawa waɗanda suka bar wani tasiri a baya, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ne. So me ake so ka zama cikin ɗaya, biyu, uku ɗin nan da za su bar tasiri a bayan su in sun tafi? Shi ne kayi wani abu a rayuwa. Amma don kin zo kin sa duk shekara kina canza kayan ɗaki, kina sa atamfa mai tsada, bayan kin mutu sai me? Intaha, ba wanda zai tuna sunanki don ko sunanka, saboda ba abin da ka tabbata a rayuwarka. So ka yi ƙoƙari ka yi abubuwa da suke masu girma, masu daraja a wajen Allah subhanahu ta'ala, da za su jawo maka tasiri da alkhairi a duniya da kuma lahira. Ka bar maganan ƙananan abubuwa, a rikici akan abinci, wannan ba a bashi abinci ba, abinci wannan ba a sa nama ba, wannan kaza, an je wajen biki ka ga ni baka samun nama ba, ana ta jayayya, ana zara ido. Duk wannan ƙananan ƙananan tunani ne da da yawan mu. Ko kuma an je ni ba a bani kaza ba, kuɗin mota, yana da kuɗin motar da zai tafi, an je wani occasion shi ba a bashi kuɗin mota ba, sai ya ji yayi ko ₦20 ce sai ya daddage a yi. Babun ce Biyan haƙƙi, amma ya zama tunaninka ya yi sama, domin shi zai cewa kai babba ne, mai girma ne, harkar girma ba harkar karanta ba.
Wala akwai wani abu mai muhimmanci saboda lokaci, wanda shi wannan tana ya kamata mu samu lokaci mu tattauna shi, maganan taghyir suluk ko kuma canja wani mummunan hali da mutum yake da shi zuwa hali mai kyau a rayuwar shi. Yana cikin abubuwan da suke damun mutane. Kayan ishara a baya cewa mutum maƙaryaci ne, yana so ya canja daga wannan ƙaryan da yake ko kuma ha'inci da yake ko cin amana da yake da sauransu zuwa ga hali mai kyau. Mala, a gurguje, misali irin tsarin da mutum zai yi na shekara, ya kamata ya kalli abubuwa, matsaloli da yake yi, kuma wani mataki a gurguje da mutum zai iya yi domin ya canja wani abu da yake damun shi cikin matsalolin shi.
To, mataki guda uku ne. Farko, ya kasance ma'arifa, munin ɗabi'an nan da amfanin akasinta, ta hanyar karatu da sanin hadisan musallam ko kuma abubuwan da suke hana ta, ko kuma ta hanyar rubuta wa kai, kirgawa kai cewa matsalolin da wannan ɗabi'a ta ja maka kai a karan kanka da kake iya tunawa 1 2 3 4 5 6, sawa'an shan taba ne ko kaza ko kaza ko kaza ne, ta sa an ibrasin ɗinka a cikin jama'a, wani ya sha giya yana ta faɗuwa tangalti, ya ƙirga matsaloli.
Ya san shi.
Wannan shi ake cewa ma'arifa. Idan ya samu ma'arifa, sai mai irada da azumi, niyan cewa lallai zai canza, ta zama da gaske daga zuciyar shi shi ke neman ya canza. Bayan yayi, sai ya fara kwatantawa, muzawala.
Aikace.
Eh, muzawalan nan idan yayi ɗaya, fi'il ake ce mashi. Da yayi fi'il, ya ƙara yin fi'il, ya ƙara mashi, za ta zama shi ada. Da yayi, kamar yadda malaman masana rayuwar ɗan adam, psychology, suke cewa idan ka yi kwana 23 kana yin kaza ko ka bar kaza, kwana 23 ɗin nan za su sa idan ba da gangan ba zuciyarka ta fara mantawa da shi, za ka iya barin shi har abada. So kenan ka yi dinga muzawala kana yi har ya zama maka ada. Daga ada kuma ka ci gaba da ya zama ka ɗabi'a. Yanzu ya zama kana yin shi, ada ana yin ta da ƙoƙari, amma ɗabi'a ta zama maka ne ne ba ana baka buƙatar wani wahal da kanka wajen yin ta ko barinta.
Aikace, eh.
Daga sai zama maka sajiya, an san ka, kowa da an ambace ka abin da za a fara tunawa gaskiya, da an ambace ka abin da za a fara tunawa amana. Shine ta zama maka mai sajiya. Yanzu ta zama maka wato kamar da ka san sifar jikinka, fari kake ko gajere ko dogo ko baki, ba ta taɓa kankarwa da gare ta. To haka wannan ɗabi'an idan ka dinga yawaita maimaitawa, kamar yadda Ibn Qayyim ke cewa wal muzawalatu tu'til malakat. Idan kana maimaita abu, kana amince, zai zama maka, ya zama maka yanzu ka mallake shi, ya zama maka ɗabi'a, baka jin wata wahala wajen aiwatar da shi. To wannan su ne matakai da malamai suke cewa ma'arifa, sannan irada, idan ka san abun, sannan ka yi nufin canzawa, sannan muzawala, ci gaba da muzawala da yin aibin da kake so ka bari, ka ci gaba da barin shi. Duk ka tuna kana so ka yi ƙarya, ka yi ƙasa cewa ba za ka yi ta da gangan ba, ɗaya, biyu, uku, kwana 10 za ya zama maka kuma kana mai da gaskiya. Wannan shine a
Mala, daga cikin abubuwan da yawanci mutane sukan yi a farkon shekaru, misali wanda suke dan kamanta tsari, shine ina so in daina kaza kuma ina so in dinga yin kaza, ina so in bar kaza, ina so in dinga yin kaza. Kayan magana ɓangaren abin da mutum yake so ya daina, ɓangaren abin da mutum yake so ya aikata, ko da ba mu shiga deep a cikin abin da ya shafi tsare-tsare ba, misali ina so in dinga yin kaza da kaza da kaza, waɗansu abubuwa kawai da na kalla a rayuwa na suke ban sha'awa nake so in dinga yin su. Misali ba mutum baya sallah akan lokaci, mutum kila ana azumin Litinin da kaza baya yi, a gidansa ana yi, mutum kaza. Mala, shi ko mutum zai iya tunkara irin abu?
Nafsu ɗariƙa ce. Ma'ana farko ka karanta hadisai masu muhimmanci. Wani yana ɗaukan cewa ya faɗi magana mai daɗi kawai ganin damar shi ne, amma idan ya karanta cewa qulu nasi husna, Allah ya faɗa, Musa ya ce kalmatu tayyibatu sadaqa, ya san ladar da zai samu cewa magana mai daɗi tana iya kai ka aljanna, kuma mummunan magana za ka yi tana iya jefa ka wuta. Yanzu ya san ma'arifa, daga nan zai dinga yi. So don haka ɗabi'a da kake so ka yi, farko ka samu ilimi akan muhimmancinta da fa'idanta. Wannan motivation ne, wato harzika, wato kana daɗa wa ranka wannan abun, ya ji daɗin shi, ya so shi. So idan ya zama ya ji daɗin shi, ya so shi, sai ka yi niyyar cewa lalle kai kuwa zuwa lokaci kaza kana so ka koya. Daga nan sai ka fara aiwatarwa. Idan kana aiwatarwa lokaci bayan lokaci, zai zama ka ɗabi'a.
Na'am. Malam, idan muka shafi, muka ɗauki ɓangaren tsare-tsare, mun ce mutane ko ya kamata ya tsari, ya tsara abin da yake so. Wani zai ce maka na taɓa yin tsari a baya amma abin bai working ba, na yi fashal.
Na yi kaza a lokacin amma abin bai working ba. Me yasa waɗansu sukan yi tsarin, tunda an ce a yi tsarin, waɗansu sukan yi tsarin kuma suke samun failure a cikin tsarin? Me ya matsala?
So
daga su ne ko kuma daga tsarin ne?
Galibi daga tsari ne. Tsarin da suka yi, yanda suka tsara shi din, su suna da manufa mai kyau kuma suna so su yi, don da haka ai ba za su yi ba. Amma yanda suka yi tsarin ne ba zai tafi ba. Na farko, kamar da muka ce, cikawa abu. Idan ka cikawa kanka abu a lokaci lokaci ɗaya, rayuwarka bata saba ba da kanta, rayuwan a ɗabi'a ta ɗan adam za ta ji ta fasa, ta ci ba ta son yi wannan abu.
Hada rejecting ɗin shi.
Za ta yi rejecting ɗin shi. Ba zai yiwu kawai za ka zo ka dinga wahala ta kura kawai kana fara ka ji ma ka kasala. Ita ce ke nawa maka, saboda me? Ka zo mata da abin da ta kasa ƙoƙarin tattara shi. Na biyu cikin manya-manyan abubuwan da ke jawa shine rashin tartibul aulawiyat. Mutum bai jera abubuwan shi a hammu fal ahammu ba. Da yawa cikin abin da muke samun fashal a rayuwa shine muna aikata ma nuhib wa laysa ma yajib. Ha?
Na'am.
Ko aiki aka baka ofis, sai kaga mutum yana ta ƙoƙarin wanda ya fi mai daɗi shi zai yi.
So,
Wanda ke da wahala, report inda za a ba mai gidan shi ko kaza kaza ya tattara, sai ce ba zai yi ba. Sai yana ta jinkirta shi, yana ta jinkirta shi, yana ganin cewa kamar akwai lokaci. So wannan taswif, jinkirta abu, yana daga cikin abu. Sannan kuma da rashin jeranta aulawiyat, me yafi muhimmanci yanzu in fara da shi, aham fal aham.
Na'am.
A rayuwar mu ɗin nan akwai abubuwan da wani kai za ka yi da kanka, akwai wani kuma za ka iya wakiltawa A maka.
a maka.
So sai ka bambance wa'annan. Akwai wanda yanzu ake buƙatar shi a yi shi, idan ya wuce lokacin za a samu matsala. Akwai wanda za a iya jinkirta shi. Akwai wanda mai muhimmanci ne sosai, akwai kuma wanda bai da muhimmanci. To sanin wa'annan abubuwan da tsara su a haka a yanda suke, cewa akwai group A masu Suna da muhimmanci kuma ba na gaggawa ba ne, ma'ana a hankali suke tafiya.
wajen muhimmanci.
Ci gaba a rayuwanka yana da muhimmanci, lafiyanka a jikinka tana da muhimmanci, neman kuɗinka kuma ba rana ɗaya ke ba.
Ba rana ɗaya shi.
To shine first Priority, shine group A.
priority.
Sannan sai akwai a zo abin da yake yana da muhimmanci, shi ma muhimmi muhimmi, amma wanda yake ajil, shi kuma na gaggawa ne. Sai a zo ya shi za ka sa na biyu. Kun ga ba sa shi da faɗi mai muhimmanci ne amma na gaggawa ne. Abin da ya sa muka sa shi na biyu, idan ka sa shi na farko, za rayuwarka za ta ci gaba zama mai abin da ake cewa ba mu ba da ba mai raddat fi'il. Ma'ana idan wani abu ya zo zan yi, idan wani abu ya zo zan yi, ina shiga cikin pressure zan yi. Amma idan ana zaune lafiya kalau, ba za ka yi komai ba kenan. To shi yasa muka sanya wancan shine zama group A. Shi kuma wannan wanda wani abu zai zo ya zama muhimmi kuma na gaggawa, to zai zama group na biyu. Sai na uku shine muhimmin, gairu muhim wa Wa gairu ajil.
غير عاجل.
Ba muhimmi ba ne, ba kuma ajil ba ne, shine can na ƙarshe gaba ɗaya. Sai akwai ajilun gairu muhim, shi kuma na gaggawa ne amma ba muhimmi ba ne. Galiban wannan ana so ka wakilta wani ya je yi. Da gaggawa ake so a kai shi, a kai yaro asibiti, akwai kaza, akwai kaza. In kana da wanda zaka wakilta yi, domin kana cikin kai kuma me kana cikin yin ajil muhim ko kuma muhimmin gairu ajil, so ba za ka tsinke shi, sai ka wakilta wani yi. A wannan hana ana so. Amma shi wancan gairu ajil gairu muhim, ba abu mai gaggawa ba kuma ba abu mai muhimmanci ba, kada ka ma shagaltu da shi. Shi yasa nan kafin mu tashi nake so in faɗi wani abu da yawa idan muka kiyaye shi sai ya sa mu ci mu a cikin a rayuwarmu. Da'ira, muna da da'ira guda uku a rayuwarmu. Akwai babban cycle, akwai cycle na tsakiya, akwai kuma ƙaramin cycle. Wannan babban cycle ɗin shi ake ce mashi da'iratul humum, damuwa ta rayuwa, siyasa kaza, an yi kaza, an kidnapping ɗin kaza, Palestine ana kashe kaza, al'amura da suke faruwa. Amma waɗanda kawai za ka ji su ne ka faɗe su, amma ba abin da za ka iya yi a kai.
Za su dame ka, za su
Za su dame ka. Kuma yana da kyau ka shiga damuwa, amma ba ma so ka shagaltar da kanka a wannan, don ba ka iya komai a ciki. Ka dai faɗa, ka nuna damuwanka da abin da ke sa musulmi a wuce wurin.
Kai dai da za ka yi na addu'a da sauransu, misali da shawarwari za ka yi bayar.
Sai da'iratul ihtimam, wannan humum ihtimam, abin da ya shafi a course inda kake karatu, abin da ya shafi unguwanku, an wakilta ka mai anguwa ko an wakilta kai ne leader na committee kaza ni kaza kaza, wannan ihtimamat ɗin.
Hobby ɗinka da abubuwan da ihtimamat ɗinka wanda kai sun shafe ka, kai kake son waɗannan abubuwan ko kuma society ko environment ɗinka na kusa ke buƙatar shi.
Ɗora maka. Na'am.
So shi ma ana so ka bashi wani yanki na lokacinka. Amma wanda ya fi muhimmanci shine wannan da'iratu ta'thira, abin da zan iya wato yin tasiri a ciki, iyalaina, ɗiyana, ƙannena, me zan in canza su? Kun ga wannan da'iratu ta'sir ɗin ita ce mutane suke bari ƙarshe. Sai ka ji mutum ya zo ya ta magana gwamnati ba ta kaza ba, a yi kaza ba, ba a yi kaza ba.
Sai su koma wani.
Amma kai a wajen da kake iya tasiri a gidanka ko a ofis ɗinka, ka daina cin amana, cin hancin da kake tuhumar su shi kai ka bari ba ka yi.
Shi a nan me yayi? Me kai? Su suna yin babba, kai kana yin ƙarami a naka.
Yawwa, a iyalanka wani mu'amala kake yi? Idan kana faɗin cewa an yi kaza, yanzu shugaban ƙasa bai kula da kaza, bai mutaba'an kaza, in ya ce kaza ba abi, sai ka same shi gidan shi idan ya ce a dinga tashi sallah ba a tashi, kuma bai damu ya bibiya ba. Shi bai bibiya al'amarin daula ba, kai ma daular ka ta gidanka baka bibiya al'amarin ta ba. So kenan da'iratu ta'thir, wannan cycle din wanda kake iya yin tasiri a cikin shi, shi ake so kowa ya mai da kai.
Tasiri.
Kuma da Habib, idan da ni zan koya da'iratul ta'thir, kai ma koya da'iratul ta'thir, wancan za mu canza da'iratul ihtimam, za mu canza da'iratul humum.
Na ce canji yana fara daga ni ne da kai da shi da su da sauransu.
Yawwa, kowa ya gyara abin da zai iya gyarawa ta na ƙarƙashin shi, abin da zai iya ma tasiri. Ha? Su dai da kana cewa yara ba sa karatu a makaranta, gwamnati yanzu ba a kaza ba a kaza, kai me kake yi?
Ya salam. Malam, a gurguje ka yi magana akan abin da ya shafi hadafi ko kuma manufa a rayuwa. Ka yi magana cewa dole mutum ya samu shi lokaci, ya sanya kuma ya samu shi kamar ma'auni da zai dinga kiyasan shi, misali ina ya kai, ya cimma burin shi, wanda suke ce mishi KPI, wani lokaci Key Performance Indicator. Idan na ga cewa na cimma wani manufa a rayuwa na, misali na sanya cewa a wannan watan ko kuma zuwa nan da wata 3 zan koyi misali ɗinki, ko kuma zan koyi wani abu misali, ko zan in ina so maybe rage ƙiba, ina so rage kilo 15 misali a cikin waɗannan watannin. Da watannin suka zo sai na ga cewa na cimma wannan manufan.
Oh, masha Allah.
Malam, me ya kamata in yi domin encouraging kaina, ni da kaina, domin ganin cewa na haƙaƙa wani, na cimma wani buri da nake so in cimma, domin ta ci ƙara samun nishaɗi wajen yin waɗansu abubuwan da nake samu kaina?
Akwai abin da suke cewa self motivation, tahfiz an-nafsi.
Na'am. Na'am.
Ka haffaza kanka, ka ji yadda kanka daɗi, zuciyarka ta yi abin da kake so, ka jure, ka wahala, na kana son ka hau wani dutse, ka hau wani tsauni, sai ka kai, za ka yi hamdala, za ka yi kabbara, za ka ji daɗi, za ka miƙe ƙafa, za ka ji nishaɗi.
Alhamdulillah.
To ana so a irin wannan wai ita ma rayuwanka ka nuna mata ka ji nishaɗi ta hanyar ma'anawi, rubuta wani abu da ba kanka kyauta, ka sanya wa kanka award da kanka, ka zana wa kanka award na achieving, ka ci nasara akan kaza.
Ya salam.
Kana iya zuwa wani abu da ka san kana so na jin daɗi, ko na abin nan mai daɗi, ka je ka siyo. Shi yasa wani malami ke cewa kar ka saba ma ranka da duk abin da ka ga dama kana so ka ci mai daɗi sai ka ci. A'a, ka saba ma ranka idan ne achieving ka zan je in siyo wannan abu.
Eh, wannan abu da zuciya yake so ba eh.
Ba za a yi ba sai dai da muka gama kaza, ke rayuwa ke haƙuri.
Eh.
To idan kuma kai duk abin da ka tashi kawai zaka ji, to yaushe ne zaka ma kanka motivation? Da me zaka mata motivation? Dama ka saba siyo mata komai, duk abin da kake so kawai ka tashi ci zaka yi.
Ya salam. Ba siya. Eh.
A'a, ka haramta mata wani abu, ka dage sai lokacin da ka samu kaza kai. Shi yasa akwai motivation na farin ciki wanda musulunci, misali sujudu shukur, godiya. Domin shi a ka'ida ta mumini ya kamata ba abin da yake jin daɗi in ya ɗora goshin shiga ga mahaliccinsa, yana bauta masa, yana kuka, yana birgima a gabansa, zai sa ya ji daɗi, kusanci ga Allah subhanahu ta'ala.
Kuma ga
So wannan ɗaya daga cikin. Sannan kuma akwai motivation wannan da zaka sai ma kanka wani abun daɗi, ko ka ba kanka award, ko ka da sauransu, wanda zaka sa ma kanka nishaɗi, sannan ka ɗora wani hadafi na gaba wanda ya kamata ka yi. Sannan kuma yana cikin a motivation shine ɗan tsayawa a ɗan huta, a yi ijmam an nafs, ma'ana rayuwa ta ji daɗi. Misali lokaci ina karatu, na kai cewa a yinin nan zan gama karatun Ƙur'ani na haddata, zan gama hizb 20. Na gama hizb 20, zan ba kai na hutu na kwana ɗaya, sai na ɗauki wasu littafai Na riwaya, na story, na kaza, na tarihi, in karanta domin in ji daɗi, in jaddada, ƙwaƙwalwa ta huta.
Ƙwaƙwalwa ya huta.
Yanzu ba hadda take ba, ba lissafi take ba, tana karanta wasu abubuwa ne tana ce cikin aiki, don ba a so kuma ta dallashe ka kashe injinin gaba ɗaya, ka sa su a slow motion, so domin za ka dawo ka ci gaba. So idan ka kashe ka, kana buƙatar ka sa giya, kai kicking, ka sa giya kuma misali min jadid. So wannan dai shine a bi idla idan mutum ya biyo ina abubuwa, muna fatan Allah subhanahu ta'ala ya taimake mu gaba ɗaya mu ci riban wannan shekara fiye da yanda muke yi a baya. Kafin mu rufe, zan dan faɗa mana wani abu wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsara mana. Shari'ar mu ta zo mana. Yanzu idan ka zo za ga cewa yinin nan muka ce shine ke haɗuwa ya zama sati. Sai aka sanya maka sallah biyar, aka sanya maka nawafil. In ka ga ba su da yawa, nafilfili kafin sallah, bayan sallah da waye. Aka sanya maka cewa manzo ya ce kowace gaba idan ta tashi ya kamata ta yi sadaka ga gaba 360. Aka ce maka to sadaka, amru bil ma'ruf sadaka ne, mun kyakkyawan magana, tasbihi. To amma da haka zai iya yiwuwa ka kasa kai 360. Musamman ce idan kai nafila biyu ta duha za ta sauke maka wannan nauyin 360, kamar ka yanto rayuwarka ce a wannan yini. Mutum na cewa mutum ya aiki ɗaya za a bashi lada 10, idan ya zunubi za a bashi zunubi ɗaya. So ranar kiyama ya kamata mu zo a ce gomominmu, wato ɗaiɗaikun mu su rinjaye gomomi, ma'ana zunubin da aka rubuta mana wanda ɗaiɗai ake rubutawa ya rinjaye abin da za a ba mu duk aka yi ɗaya 10, yana cewa akwai hasara. Shi yasa man khaffat mawazinuhu, duk ranar kiyama wanda ma'aunin shi ya kasa ba ƙaramin hasara yayi ba, domin Allah su ta'ala ya yi yawanci maka a kullum inda zaka bi tsarin wa'annan abubuwan, sallah cikin jam'i, kana cikin kariyar Allah, kai sallah kaza, in kai sallah asuba cikin jam'i kamar kai tsayuwan dare ne, in kai sallah isha cikin jam'i kamar kai tsayuwan rabin dare. Aka jero wa'annan abubuwan a yini, za ka ga khairatin ɗinka suna da yawa a cikin yini idan ka dage su yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. To wannan zai sa mu ci riban rayuwarmu.
To malam, saboda lokaci ana tunna mun lokacin shirya zo ƙarshe, ga abubuwa da yawa da ya kamata a ce an tattauna. Amma insha Allah nan gaban Allah sa mu sake samun lokaci za mu sake gayyatan ka insha Allah mu ci gaba da tattauna. Da fatan masu kallo sun fahimci abubuwan da aka faɗa kuma za su yi aiki da shi bi idnillahi ta'ala. Muna musu fatan alkhairi, muna fata yadda muka shiga wannan shekara lafiya, Allah ya sa ya zama muna da manya-manyan manufofi da muke so mu cimma masu alkhairi a duniya da kuma za su mana amfani a lahira, kuma Allah ya ba mu ikon cimma wannan burika namu, ya kuma ƙara mana ƙarfin gwiwa, domin abin sai an haɗa da addu'a.
Amin. Amin. Na'am.
Idan ba wai tsarin ba ne kawai a zuba shi a fefe, dole sai mun nema isti'ana da Allah subhanahu wataala.
Taimako.
Allah ya taimake mu, Allah kuma ya cika mana burukan mu. Masu kallon, wani cikin magabata yana cewa asara ya kai asara a ce faɗin aljanna shine kamar faɗin saman ardu samawati al ard, amma a ce baka da wajen da zaka sa kafa a ciki, duk ya cika, an cika da mutane, kai an jefa ka a wani waje. So kullum burin mai zamanto cewa a za mu ma mu samu waje a gidan aljanna. Duk wannan faɗin da aka ambata na aljanna a ce baka da waje a ciki, asara ya kai asara. Allah subhanahu wataala ya gafarta mana, ya sa muna cikin bayi da ake Allah ke yantawa, ya sa muna cikin za mu shiga aljanna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ba mu ikon amfani da lokutan mu.
Allahumma amin.
Duk tambayoyin da za a yi na lokaci da dukiya ya aka samu ya aka shi, Allah ya ba mu ikon ansawa.
Amin ya
Allah ya gafarta mana, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mai da kai gida lafiya.
Jazakumullah khair. Allah ya saka muku da alkhairi. Mun ja masu kallo da yawa.
Amin ya Allah. Gaskiya ne.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace.
Na saboda muhimmancin abu ne.
Eh na'am, masha Allah.
Masu kallon kuma Allah saka muku da alkhairi, Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya, Allah kuma ya amintar da mu, ya kare mu daga sharrin dukkan abin da ya halitta, Allah ya zauna da ƙasashen mu lafiya. Duka waɗannan matsaloli da muke fama da su a ƙasashen mu, Allah subhanahu wataala ya mana maganin su. Amudan abokan aiki na su na gabatar shirin da ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3, ku kwana lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh.